الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin da Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma na nesa ko na kusa waɗanda sukan zo su ilmantar da mu abin da ba mu sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa wajen amsa gayyatar mu, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma kamar yadda muke faɗa a har kullum cewa wannan shiri na majalisin malamai shiri ne wanda muke ɗaukarsa kamar makaranta, domin makaranta ce ake koyar da ɗalibi sannan kuma a bashi wata dama da zai yi tambaya a ƙarƙashin abin da aka koya masa, ya yi tambaya sannan wanda ya koyar da shi ɗin kuma ya amsa masa gwargwadon fahimta. Yau ma kamar kullum, Alhamis 8 ga watan Zulhijja, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Yuli a kalanda ta miladiya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau muka samu baƙuntar ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda ke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda suke da markazi na koyar da al'umma addinin Musulunci, wato a Sheikh Usman Abubakar Al-Misri, wanda aka fi sani da Abul Husnain. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya? To ya ɗalibai, ya iyalai kuma?
Alhamdulillah bi khair.
To Allah ya taimaka.
Alhamdulillah.
Allah ya mana jagoranci baki ɗaya. Kasancewar a Sheikh Uthman Abubakar wannan shine zuwansa na farko a wannan kafa ta DITV, kuma bisa tsari da muke da shi na wannan majalisi, duk malamin da ya zo zuwansa na farko mukan roƙi arziki, mukan roƙi alfarma na ya ba mu tarihinsa a taƙaice, musamman janibi na ilimi, domin a har kullum tarihin magabata wanda ya shafi ɓangaren ilimi abin koyi ne gare mu, abin koyi ne ga 'ya'yanmu, matanmu, ƙannenmu da al'umma baki ɗaya. Don haka za mu so mu roƙi malam ya ɗan gutsura mana ɗan wani abu kaɗan daga cikin tarihinsa kamar yadda na faɗa a ɓangaren karatuttukansa, insha Allahu ta'ala.
Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا.
آمين. آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
A yau muna wato 8 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya munasaba kamar yadda malam ya riga ya bayani, yau 7 ga watan 7, wato hijira 2222.
Na'am. Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo wa muna tawassuli musamman a irin waɗannan kwanaki da muke ciki masu albarka, wanda an shiga ɗaya daga cikin muhimman kwanaki waɗanda yake duk da kwanakin duka 10 suna da daraja, amma yau ne yawmut tarwiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin su da gobe da jibi kuma ayyamut tashrik.
Na'am.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da sunayensa, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda duk abin da Allah zai raba a cikin waɗannan kwanaki na alkhairi ya sa muna daga cikin waɗannan bayi.
Amin.
Duk wani abu na damuwa ko na kunci ko na matsatsi, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma kowa maganin abin da yake damun shi, saboda waɗannan kwanaki ne masu albarka.
Amin. Na'am.
Wannan shine farko. Kamar yadda malam ya riga ya bayani, an ce sai an ba da takaitaccen tarihi. Da na so kawai mu ci gaba da abin da ya kamata mu yi magana, amma dai kasancewar shine tsarin. Wato ni kamar yadda aka faɗi sunana Uthman Abubakar, wanda waɗannan alkunyoyi daga baya na same su.
Na'am.
Ana ce ma Almisri saboda na taɓa zuwa Misra karatu Jami'atu Azhar.
Na'am.
Sannan bayan na dawo kuma na zo Allah ya kaddara na samu ‘ya'ya waɗanda ‘yan biyu ne ake ce masu, shine dalilin alkunya ta Abul Husnaini da ake magana.
Na'am.
A asali ni haifaffen Katsina ne, a jihar Katsina akwai wata local government da ake ce mata Ingawa Local Government, wanda akwai kuma a ƙarƙashin Ingawa ɗin akwai wani ƙauye da ake ce mashi Ruruma.
Na'am.
Asalin wannan kamar settlement ne na Fulani, ni na taso a cikin tsari irin na Fulani.
Na'am.
A nan muka tashi, nan muka samu iyayenmu, domin mun tadda su suna da shanu, suna da kiwo, suna da noma.
Na'am.
So a nan muka taso. Allah cikin ikonsa da wayona bayan mun fara makaranta. A lokacin muna ƙanana, a gaskiya lokacin iyayenmu ba sa son karatun boko saboda Fulani ne, ba su san abun nan ba.
Na'am.
To amma duk da haka lokacin sai aka sa ni boko da ƙarfi ni, aka sa ni cikin gidanmu ne aka sa boko a wannan lokacin.
Allah sarki. Na'am.
Da ina da ƙanwa, amma Allah ya mata rasuwa, Maryam sunanta, sai ita aka ɗauka.
Na'am.
To sai babanmu ya ce shi kan bai ga yadda za a yi bai ba da namiji a boko ba kuma ya ba da mace. Domin lokacin ana ganin boko lalacewa ake idan an yi.
Na'am. Na'am.
To sai aka ce to dole sai ya ba da makwafi wanda zai tsaya makwafinta, sai aka ɗaukan aka sa ni primary. Shi a wannan lokacin abin da yake so a yi kawai karatu yake so a yi na addini, a yi karatun allo, a je makaranta.
Allahu Akbar.
Shi ne abin da ya sa gaba, domin yana ganin duk wata hanya in ba wannan ba gaskiya shi bai son ta, domin mu baya ma samu noma saboda tunanin cewa karatu yake yi.
Allahu Akbar.
Cikin 'ya'yan sai ni na shiga makaranta, sai ya ɗauki kuma yayana, shi kuma yana kiwo.
Ba kai ba ne babba kenan.
Ba ni ba ne babba, ina da 'yan uwa, ni ne na biyar a gidanmu.
Na'am.
Eh, ina da babban wa, ina da yayye mata guda biyu, sannan akwai namiji da ke gabana, kaga huɗu kenan.
Na'am.
Ni ne na biyar. To shi wanda nake bi, da babban mu shi ya fara kiwo, da ya zo ya girma abun nan sai aka sa wanda nake bi shi yana kiwo, ni kuma aka sa ni makarantar boko, duk da bani so, ga ni ma ɗin bani so.
Na'am. Makaranta. Allahu Akbar.
Lokacin da aka sa makarantar boko mu kusan biyar ne abokanmu da aka ɗauka a garin gaba ɗaya. To dan yanzu abokina ɗaya wanda muka yi makarantar shine mai Ruruma, kaman hakimin shi ƙauyen yanzu.
Can garin. Na'am.
Eh. To lokacin da aka samu makarantar nan yara ma ba su bari mu je, saboda gaskiyar magana ba mu fahimci karatun boko da wuri ba. An daɗe ana fama saboda gani ake kamar wata ɓanna ce.
Na'am.
In za mu makaranta sai yaran garin su bi mu suna cewa 'yan makarantar boko ko ba karatu ba sallah sai yawan zagin malam.
Na'am.
To mu ko mu ji ana zagin malam dan mutumin taso ana nuna girmama malamai matuƙa.
Allahu Akbar. Na'am.
A ce yau mutum yana cikin masu zagin malamai a lokacin sai mu ji kai wannan karatu ba mai kyau ba ne.
Babu daɗi.
To amma Allah cikin ikonsa haka muka yi ta yi a wajen daga wannan lokacin wajen 1974.
Na'am.
To Bayan mun yi wannan, sai mahaifinmu ya yanke shawara, lokacin Kaduna da Katsina suna haɗe ne.
Na'am.
So saboda haka sai shawarar ta shi kawai zai dawo Kaduna, saboda lokacin akwai yayyen shi waɗanda suke zaune nan.
Na'am.
To kuma su ba su haihu, akwai maza guda biyu, akwai mata guda biyu.
Allahu akbar.
To shi gani yana da yara, sai tunanin in ya matso kusa da su za su samu abun nan.
Za su amfana.
Wannan ya sa sai ya matso daga nan.
Na'am.
Lokacin da muka dawo nan, shi bai ƙara samu makaranta ba, sai ya ce dama shi bai son makaranta, yanzu mu ci gaba da makarantar allo. Muka yi ta karatu na Islamiyya kenan, wanda lokacin ba islamiyoyi, sai dai makarantar allo gaskiya, sannan ba islamiyya.
Sai dai allo. Na'am.
To Allah da ikonsa, lokacin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah ya ba da ƙarfi akan gina islamiyoyi, sai aka buɗe islamiyya cikin Gwashanu lokacin guda ɗaya, tsallaken dogo aka fara islamiyya.
Amin.
Da kuma wata guda ɗaya daga cikin unguwa, tsohon masallaci.
Na'am. Na'am.
To sai aka samu islamiyya, muka fara islamiyya. To bayan nan ne dai kuma sai ya dawo ya ce to tunda dai na ƙara yin, na taɓa yin boko, ni kaɗai a ƙara sa ni boko.
Allah sarki. Na'am.
To wannan ya sa lokacin aka samu makaranta da girma na, sannan dan mu da girma muka je, dan mun riga kaga duk wannan tsakanin ya ɗauka.
Na'am.
Sai aka samu primary school wanda muka shiga Sultan Bello, wanda nan ne ma muka haɗu kaiwa da muka yi karatu.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Sosai.
To muka shiga Sultan Bello, muka yi har zuwa muka gama primary. Muka zo muka shiga secondary school, da KTC na samu.
Na'am.
Na yi shekara ɗaya nan, daga baya na ji na fi sha'awan komawa, sai muka koma Sardauna Memorial College muka yi nan muka gama secondary school.
Na'am.
To lokacin da na gama secondary school ɗin nan, duk a wannan lokutan tun daga primary nan muna islamiyya, bayan mun gama islamiyya sai muka zama muna zuwa karatun zaure wajen malamai wanda za mu riƙa yin wannan, domin muna da sha'awan wannan karatu, ana samun littattafai.
Na'am. Ana samun ƙaruwa.
Nan ne muka samu dama muka yi ta karatu littattafai na zaure da fiƙihu da dai waɗanda dai suka shafi abubuwa na mabadi, har dai muka ɗan fara ƙwari.
Na'am.
Aka fara karanta mana littattafai da abun nan.
Na'am.
Bayan nan sanda na shiga har na kai secondary school, to na ƙara abun nan wajen 1983, a lokacin yayana dama shi yana zuwa gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi karatu, sai fara tafiya da mu a lokacin da ni da wana.
Na'am. Na'am.
Wata rana ya ɗau wannan, wata rana ya ɗau wannan, mu je. To sai Allah ya sa ina jin daɗin abu.
Allah sarki.
Daga nan na fara bin karatu, ina zuwa gidan malam.
Na'am. Na'am.
Tun bani da littattafai har na fara mallakar littattafai na waɗanda zan riƙa zuwa ana karatu.
Na'am.
Wannan abu ya ci gaba, na riƙa zuwa Sultan Bello, duk karatuttukan da malam zai yi a gida ma wanda za a yi har a falo, wata rana na samu lokaci tunda ina makaranta zan zo. Kuma na fara koyarwa a lokacin.
Na'am.
To wannan shine farkon abun nan. Ana haka nan na gama secondary school. Da na gama secondary school, sai Allah ya ba da sa'a aka zo ana maganan minha a Misra, sai na tafi Misra.
Wato gurbin ƙaro ilimi.
Eh, yauwa, muka je nan muka shiga jami'a ta Azhar. To da muka shiga, gaskiya yanayin tsarorin su suna da tsari masu kyau, masu ƙarfi.
Na'am.
Amma kasancewar lokacin mu ne kusan ba mu saba da wannan tsarin ba. Su waɗanda suke can kudu da abun nan.
Eh, haka.
Dan na san ko irin Kuwait da sauransu duk kun fuskanci irin waɗannan kafin a saba da irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
So da muka je ba mu tarar da tsari wanda yake zai abun nan ɗin mu ba gaskiya, sai ni na kasa haƙuri da tsarin.
Na'am. Na'am.
Na nemi cewa zan dawo gida.
Na'am.
To da na dawo kuma sai muka ƙara shawara cewa to ai ya kamata in ƙara yin boko kuma.
Kuma.
Ina ci gaba sai na raba biyu. Ina zuwa nan karatuttukan nan, ina zuwa wajen malamai wanda nake karatun zaure wurinsu, kuma ina zuwa makarantar boko.
Na'am.
To a lokacin na riga na gama secondary school, amma sciences na yi.
Na'am.
So da na gama wannan na zo sai na shiga, akwai wata makaranta ana ce mata Zamani College. Lokacin suna yin remedial classes.
Na'am.
Sai na je na shiga wurin. To na daɗe saboda na tafi Misira, na je na shiga Larabawa, yawanci wasu abubuwa na mamance.
Ka manta da su.
Sai na ƙara zuwa kuma na ce zan yi science. To lokacin akwai makarantar tana da ƙarfi sosai.
Na'am.
Akwai wasu Ghanaians, 'yan Ghana ne, suna karantarwa a wurin sosai.
Na'am.
To wanda yake mana physics sai na ga yana da demand sosai. Kullum sai ya ba da assignment, ya ba da abu. To ni kuma ina da karatu, ga wannan ina yi, ga ina koyarwa, sai abun ya yi min yawa. Wata rana sai ai kwana 3 ma ban yi baccin awa 3 ba.
Subhanallah.
To sai na ga ba zan iya ba, sai na koma na ce masu ni ba zan yi science ba, zan koma art zan koma. Sai suka ce ai ba za a yi haka ba, saboda na ce a ai ni na kawo kaina ni. In ko ba za a canza ba, zan biya ba.
Sosai kuwa. Na'am.
To Allah ya sa sai suka canza, na koma art, na koma kamar social abun nan. Su waɗannan abubuwan da na yi sababbi, tun da dama science na yi, na dawo abun nan ba, sai na same su da sauƙi.
Na'am.
Saboda haka da aka yi jarabawa sai na canza gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan ya sa bayan na yi wannan jarabawan sai na koma na nemi, na samu ABU lokacin dan JAMB muka yi, na samu economics.
Da irin wanda ake samu da JAMB. Amma lokacin yadda rayuwa take, gaskiya sai na ga zan matsa ma mahaifina Yauwa, ba kusa ba, in na koma can zan matsa ma mahaifina.
Tun da wuri ba kusa ba.
Sai na ƙi gaya mai ma cewa na samu wurin, saboda kada ya damu akan cewa ba zai iya sponsoring a lokacin in wannan abun nan ba.
Allah sarki. Gaskiya ne Karatu.
Sai na ƙi gaya masa. Saboda haka sai na nemi admission a nan Kaduna Polytechnic, sai na nemi accounting. To sai na accounting a nan, na yi diploma. Bayan na gama diploma, Allah da ikonsa, dama muna tare da ABG wanda an fi sanin shi Alhaji Bawa Garba. Alhamdulillah, sun taimake ni ƙwarai a rayuwa. Domin a lokacin ina koyarwa, da na gama makaranta diploma nan, akwai ɗan shi ana ce mashi Alhaji Muhammad Bawa. Wannan ba zan manta shi ba a rayuwa. Kullum ina masa fatan alkhairi da shi da mahaifinsa, domin mahaifinsa sai da aka kai ga ya ɗauke mu shi Alhaji Bawan, yadda ka san 'ya'yan shi haka muke yanzun nan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In yana gari kawai zan shiga gidan shi ne, in shiga falo kai tsaye, uba ne a wurinmu. Don haka ina alfahari da waɗannan mutane.
Allahu
Gaskiya sun taimake ni iya taimako da ake buƙata mutum ya yi, wato ina masu fatan alkhairi. Kuma har yanzu ba a bari ba, domin in na ce ina son wani abu yanzu, shi in na tafi wajen shi baba ne ma yanzu wurin mu.
Allahu Akbar. Ya riga zama babba.
So da abin da na ce mai, eh, akwai lokacin da na nemi wani aiki a Abuja, shi ya ɗaukan da kanshi ya kai ni wurin, ya ce ga ɗana nan.
Allahu Akbar.
So kaga abun ya wuce tunanin abun nan ba, mun zama abun nan, duk abin da za a yi gidan nan kusan ina sane za a yi da ni.
Tabbas, ba za a manta da shi ba.
To haka kuma su 'ya'yan muna girmama juna gaskiyar magana. Mun zo mun yi aiki da su a ABG, kuma dai da daɗi ba daɗi duk an yi haƙuri da mu har aka kai ga irin wannan.
Allah sarki.
To a nan ne bayan nan na gama diploma, sai shi Muhammad Bawa ɗin dan da shi ne MD lokacin, MD Communications muke ce mashi. Sai ya ce min bai kamata in tsaya haka nan ba karatun nan, tun da dai ina fahimta in koma in HND. To akwai wani bawan Allah lokacin ana ce mashi, yanzu professor ne, ana ce mashi Professor Aliyu Mamman. Lokacin yana koyarwa wurin, sai muna tare a Islamic Learning Center.
Shi ma ɗan garin ku ne, ɗan Katsina?
Eh, shi ma gaskiya ne, ɗan Daura ne, yanzu ma yana Daura, shi ne abun nan na Daura abun nan ba. Shi ma ya kyauta ƙwarai, eh.
Rector ko?
So sai ba da shawara cewa ya kamata in koma, bai kamata in tsaya nan ba. Wannan shine dalilin da na sa hannun HND a abun nan. To kuma a sannan sai Muhammad ABG nan ya ce man, to ai yanzu yaran da nake koyarwa a gidan duk sun gama makaranta, sun tafi London, wasu sun tafi, duk sun girma.
Allahu Akbar.
So ai bai kamata in zauna haka nan ba. Gaskiya bani manta, sai ya ce man yanzu ina so ya bani jari ne ko ina so in yi aiki. Sai na ce gaskiya in ka bani jari yanzu ban iya kasuwanci ba. In na kashe kuɗin nan kuma ka ga ba daɗi. To sai ya ce bari a bani aiki in je office, sai muka yi ta aiki tare da shi, ina admin and personnel manager. A wannan lokacin duk shekarun da aka yi kusa a haka aka yi, aka bani goyon baya sosai, muka dai aiki gwargwadon abin da za mu ɗan iya yi. Ka san dai mutum ba za a ce kai aiki da shi ba kai mashi kurakurai ba da yawa, amma muna yin ana mana afuwa kuma har dai Allah ya sa. To har yanzu muna tare, mun zama kamar 'yan uwa. Dukkansu ina zuwa gidansu abun nan.
Allahu Akbar.
A taƙaice dai kada in tsawaita, wannan shine bayan na yi HND ina wannan aikin nan, sai Allah ya sa na zo na samu aiki a Abuja ta dalilin wani abokina ana ce mashi Abubakar Siddiq Muhammad. Lokacin na je wurin shi na ce mai ba abin da za ka yi, ni ba ca ne ka zo ka, amma in ka samu wani kafa kai sanadiyan da za a samu. Allah ya sa ya samu kafa ya kira ni, na je kuma na samu aiki. Shi ma muna kullum na tuna wannan, ina tunanin da mutum maka alkhairi. Ina yi masa addu'an Allah ya saka masa da alkhairi, shine sanadi wannan. Sai na samu aiki a NAPEP lokacin ana ce mata National Poverty Eradication ko Alleviation Program. A lokacin nan na fara aiki. To ina nan ne sai na ga cewa ya kamata, tunda dai na riga na shiga abun, kuma duk wannan bai hana ni ba, ina karatuttukan nan dai na littattafai ina yi wajen malamai, duk wanda na sani gwargwadon abun nan.
Ci gaba da karatuttukanka.
Za mu je ɗalibi dai mai ta koyo muna ta yi, kuma har yanzu ma haka muke yi. To shine sai na ce to bari in ƙara, tunda accounting ne, sai na je Jos na yi a nan a lokacin. Bayan nan kuma na je ABU na yi masters a abun nan ba duka a wannan ɓangaren boko. Kuma wannan duk muna ta yi dai ta wannan ɓangaren.
Allahu Akbar.
Sannan muna dai bin malamai, har yanzu muna da malamai waɗanda muna ganin girman su a nan ƙasa da waje, muna bibiyar su. Ni kullum har yanzu koyaushe haka nake fata, ina nan dai ka ɗalibi ilimi.
Allahu
Shi ne ma dalilin da ya sa kake ta fama in zo a yi program, dan ni abin da nake kallo har yanzu ni ɗalibi ne, kuma ga malamanmu suna zuwa suna amsa.
Allah ya gafarta mana.
To in ga waɗannan sun ayyanu ba'duna ba'dan, musamman ma waɗanda ake ganin kuma alhamdulillah malamanmu suna iya ƙoƙari.
Allah ya gafarta mana. Akramakallah.
Nikan saurari abubuwansu da karatuttukansu, nikan bi wasu wallahi, nikan bi dai saboda fa'idantuwa. In na ga wani malami yana karanta wani littafi, nikan yi ƙoƙari in samu abun nan ɗin da zan bi littafin, tun da wasu littattafan alhamdulillah ina da su. Sai in ware lokaci in bi shi in ga waɗannan.
Muna fatan malamanmu kuma Allah saka masu da alkhairi. Saboda haka ni har yanzu gaskiyar magana ɗalibi ne sosai, shi yasa nake tsoron neman afuwa da abubuwan da zaka tono, kada ka tono abin da, amma tun daga ka na gaya ma tun dama jiya cewa duk abin da ka ƙwaƙulo na kasa ɗauka ɗaki ne, kamar yanzu mun taru za mu ɗau jinka ne.
Amin.
So saboda haka inda na abun nan sai mu ɗauka tare. Muna ganin wannan shine takaitaccen abun nan dai wanda ya shafi karatu.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun ji tarihin malamin namu a Sheikh Uthman Abubakar Al-Misri, sannan kuma Abul Husnain. Allah ta'ala ya marayu albarka. Kuma kamar yadda nake faɗa cewa babu yadda za a yi malami ya ba da tarihinsa ba tare da an samu abin ɗauka ba. Malam ya yi karatuttuka har zuwa waje, ya kuma yi boko har zuwa matakin digiri na biyu wato masters. Yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa karatun da malam zai mana akan maudu'in da muka sa masa suna rayuwar magabata. Kalmar rayuwar magabata kalma ce buɗaɗɗa, to amma a ƙarƙashin maudu'in kuma za mu tsuke ta. Za mu tsuke ta da cewa rayuwar magabata a cikin waɗannan kwanuka guda 10, musamman cikin waɗannan kwanuka da suka rage na cikin waɗannan kwanuka guda 10 har zuwa kwanaki 3 bayan sallah, waɗanda su ma suna da nasu a matsayi a shari'ar musulunci. Babu laifi malam ya ɗauko tun daga kwanuka na farko ɗin, sannan babu laifi in akwai karatun malam kuma da zai fita ma daga cikin rayuwar magabata ɗin a cikin wannan kwanuka ɗin, duk babu laifi. Don haka maudu'i ne buɗaɗɗe, rayuwar magabata imma a cikin waɗannan kwanuka guda 10 ko kuma a cikin abin da ya rage na waɗannan kwanuka zuwa kwanaki 3 na bayan sallah, ko kuma rayuwarsu ma gaba ɗaya daga farkonta har zuwa ƙarshe, abin da malam zai iya rairayowa insha Allahu ta'ala zuwa nan da minti 45 kafin mu buɗe layuka. Akramakallah, bismillah.
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda malam ya riga ya gabatar, a gaskiyar magana idan muka ɗauki alhamdulillah da ya sauƙaƙa mana mawdu'in, domin tun da ya ce rayuwar magabata sannan kuma ya ce mun dunƙule ta.
Na'am.
Domin gaskiyar magana in muka ce za mu ɗauki rayuwar magabata mu yi ta magana a kan ta nan, sai dai mu yi ta kwanaki mu yi ta maimaitawa, domin rayuwa ce wadda take cike da alkhairi.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Ta ɗauko abubuwa waɗanda suke masu ban mamaki, waɗanda wasu ma daga cikin ana jin su akan yi tunanin cewa kamar ba mutane ba ne ta yadda suka yi bauta.
Na'am. Allahu akbar.
In mun yi maganar magabata to za mu fara ba da misali ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma ba mu iya taɓo komi, sai dai kawai mu taɓo almajiransa da suka taɓo ga irin waɗannan. Domin dai Annabi alaihi salatu wassalam, a Ibnu Taymiyya ya dunƙule shi ya magana a dunƙulalla cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka yi maganan cewa dai Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah.
Alaihi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kasancewar shi da wannan sunan kawai, sannan aka yi magana cewa inna wa innaka la ala khuluqin azim. Idan aka dunƙule, dunƙulallen magana shine cewa duniya bata taɓa ganin kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ta kowane fanni ake kallo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi yasa malamai da yawa za ku ga suna magana littattafai sai su ce silsila min akhlaqir rasul sallallahu alaihi wasallam, har ya zama wannan wani malami yayi littafi Nadratun Na'im, wanda gaba ɗaya littafin na wajen mujalladi 12 ne, amma gaba ɗaya akan rayuwar manzon Allah ya magana, halayensa, ɗabi'unsa da kyawawan abubuwansa wanda duniya bata taɓa gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce da za a tambayi duniya, Ibn Taymiyyah ya ce da za a tambayi duniya kin taɓa ganin kamar manzon Allah, za ta ce bata taɓa ganin kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani malami ya yi littafi da yake cewa Hajatul Bashariyya, wato buƙatar 'yan adam da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duniya gaba ɗaya da 'yan adam da dabbobi, kai har halittu waɗanda suke nam ne waɗanda ba masu rai ba, sun amfana da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwari da ƙananan su da manyan su duk sun amfana. Saboda bayan 'yan adam, aljanu sun amfana da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobi ƙanana da manya sun amfana da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam.
Su akwai waɗanda ba su da taklif, akwai masu taklif, amma duk sun amfana da aiko manzon Allah tunda ya hana ƙuntata masu.
Sallallahu alaihi wasallam.
'Yan adam, aljanu da mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa khairul bashariyya, shine mafi alkhairin ɗan adam. Ya nuna ma 'yan adam hanyar da za su bi da su da aljanu waɗanda aka sa masu taklif, yanda za su tsira ba za su wulaƙanta ba. Ya ce babu wani alkhairi wanda zai zama alkhairi gare ku na duniya da na lahira face na nuna maku. Babu wani abu da zai zama sharri gare ku na duniya da na lahira face na nuna maku.
Allahu
Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da za mu iya yi mu biya shi.
alaihi
Domin ya yi mana abin da uwa da ta haife mu ma ba za ta iya mana ba, domin yana tausayin al'ummansa fiye da yanda uwa take tausayin ɗanta.
Allahu akbar. Mm.
Alaihi abdalus salatu wa taslim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kasance a har lokacin da yake kan tabarma ko kan gadon karagan zai bar duniya, abin da ya dame shi al'ummar shi.
Mm.
Yana cewa inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da ɗimautarwa. Allahumma hawwin ala ummati sakaratil maut.
Mm.
Allah ya sauƙaƙa ma al'ummansa wato magagin mutuwa. Wata rana ɗaya daga cikin iyalinsa Ummul Mu'minin ta tambaye shi game da ranar ƙiyama.
Mm.
Kusan wata ruwayan cewa ta yi yana ya kishingiɗa ne akan ƙafafunta yana karatun Ƙur'ani, sai bacci ya ɗauke shi.
Na'am.
Sai kawai ita kuma ta fashe da kuka, tana zubar da hawaye, hawaye suka ɗigo masa a fuska. Sai ya buɗe ido ya ce, ya Aisha, me kike ma kuka? Ta ce tana tuna ranar ƙiyama ne. Ta ce ku annabawa in an je ranar lahira kuna tuna da iyalinku? Ya ce a wuri uku babu wanda zai tuna da wani. Na farko, ranar da za a fita a tafi, a lokacin da aka fito daga kabari za a tafi arasatil qiyama, wato filin ƙiyama inda za a taru.
Mm. Mm.
Wannan ba wanda zai tuna da wani.
Subhanallah.
Na biyu, sanda za a je a ce za a gwada ayyuka sannan a sa su a mizani.
Mm.
Wannan kowa ta kanshi yake, domin mala'iku ma da suka ga mizani an ɗauko shi suka zo suka ga an kafa mizani, sun tambayi Allah cewa wannan menene?
Subhanallah.
Aka ce wannan shine mizani.
Mm.
Sai suka faɗi suka fara kuka, suka ce ai ko yau za a ji kunya domin ba su yi aikin da za a auna ba. Aka ce masu to ba ma ku za a auna mawa ba, 'yan adam za a auna mawa.
Allahu akbar.
Wannan yasa kullum muke jawo hankali mutum ya iya abin da zai iya yi, domin gaskiyar magana lahira ba wasa ba ce. Idan aka je can wurin mutum zai gane cewa lallai mun karanta Ibnul Qayyim yana magana cewa da za a haifi mutum ya zama tun daga ranar da mahaifiyar shi ta haiho shi ya kafa goshi a ƙasa, bai taɓa ɗagawa ba, sai da ya shekaru ɗaruruwa ya yi fari ya yi hurhura gaba ɗaya yana ta bauta.
Mm. Mm.
Amma ranar kiyama in aka zo za a sa mizanin nan ya ga masifan kiyama sai ya fashe da kuka, ya ɗauka shi ma ba zai tsira ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To wannan yasa yana ba da tsoro ga bayin Allah kamar magabata irin waɗannan tunani wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan shi kan shi yakan yi ibada, ya yi bauta, ya yi bauta har ƙafafunsa su kumbura, har iyalinsa su ce to ai kai an gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka da wanda bai gabata ba.
Mm.
Ya ce yana godiya, awala akun abdan shakuran, ba zan zama ba mai godiya ba.
Mm.
Wannan yasa ko ta ina Annabi sai da ya wuce kowa, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren abun nan.
Allahu akbar.
Ya ce mata sannan abu na biyu, lokacin da za a ce a koma bayan an ba da miza, sadda za a yi rabon littafi, mutum yana tunanin littafinsa ta dama zai zo ko ta hagu, bai sani ba.
Bai sani ba.
To wannan lokacin kowa ta kan shi yake, ba mai tunawa da wuri na biyu kenan.
Shi ne wuri na uku.
Na uku shine siraɗi da za a hau, hisabi da mizani da abu guda.
Na'am. Na'am.
Sannan wannan abun nan rabon littafi, fitowa daga nan zuwa hawa siraɗi.
Fitowa. Na'am.
Ya ce su kaɗai ne jama'a annabawa suke komawa su tsallaka, in sun tsallake su koma suna kallon al'ummarsu suna addu'a suna cewa Allahumma ummati, Allahumma sallim, ya Allah al'ummata a kuɓutar.
Allahu akbar.
Waɗannan shi yasa sai ita kuma ta fashe da kuka. To wai taron nan da za a yi duka na kiyama maza da mata a haɗe ne ko duka a wuri ɗaya ne? Ya ce kowa da kowa haɗe ake. Ya tada har ya ce mata ya binti Siddiq, ko kuma wata riwaya ya ce mata ai abin ya wuce inda kike tunani kiyaman nan. Ai ranar kiyama ne yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi.
Mm. Mm.
Kowa abin da ke gaban shi ya ishe shi.
Mm.
Tace gaskiya za a ji kunya a wannan rana. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da magabata suka ga fahimta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wasu manya da daga cikin sahabbai kamar Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman akai maganar sun taɓa taruwa gidan wani da ake ce ma Usman bin Maz'un, wanda ɗan uwa ne na shan mama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ma yana zuwa gidan shi, sai suka je suka taru a gidan shi suka ce in dai da irin wannan rayuwar ne suna ganin ba wanda zai shiga aljanna. Don haka su daina aure, su daina bacci, su daina cin abinci, su daina abun nan kamar yadda mai I'tisam ya yi magana.
Mm.
Annabi ya ji labari ya zo ya hana su, ya ce ni ne na fi ku tsoron Allah kuma ina yin waɗannan. Wannan ke nuna yadda magabata suke fahimtan zaman abun nan ɗin da kuma manzon Allah.
Mm.
Amma annabi sai ya saita su, ya ce masu a'a ba sai an kai ga wannan ba, ya dakatar da su ya abun nan ɗinsu.
Allahu akbar.
Shi kuma Uthman bin Maz'un ɗin nan ɗan uwan shan mama ne, shi ne farkon wanda ya mutu a Madina cikin wanda suka abun nan ba a cikin sahabban manzon Allah da suka yi hijira.
Allahu akbar. Sallallahu
To akwai lokacin da wata take ma manzon Allah ta'aziyya, tana cewa Uthman bin Maz'un mutumin kirki ne, bawan Allah ne shi, ga shi ga abin nan. Annabi ya ce haka dai muke zato. Sannan daga baya ya ce mata, ya ce kun gani nan, kun gani Allah ne tabaraka wa ta'ala ya aiko ni, amma wallahi ko ni ina tsoron yadda za mu haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, ina matuƙar tsoro yadda za mu haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan yana nuna mana irin yadda in mun a taƙaice irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kallon waɗannan. Bayan nan idan muka yi magana da sahabba, muka yi magana bayan Allah waɗanda suka biyo baya sahabbansa tun daga khulafa ar-rashidun da kuma sauran al-asharatul mubashirin bil janna, saboda ba zai yi mu ta buɗa magana akan su ba illa mu dunkule.
Aya ba zai yi. Na'am. Mm.
Amma babban abu shine itibari, wato kullum abin da yake ba magabata suka kalla suke lura da irin waɗannan abubuwa ne a fahimta ta, wato abubuwa ne kusan jigajigai amma manya-manya ne, amma kusan guda uku suna daga ciki, wanda asali shine tarbiyya da suka samu imaniya, sannan tarbiyya ruhiyya.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Wato suna da ƙoƙari sun fahimci Ƙur'ani duk inda aka yi magana sukan yi, tunda Ƙur'ani ya magana ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin, to sukan kalli wannan, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah kuma kowace rai ta kalli abin da ta gabatar ma kanta dan gobe.
Mm.
Wannan ran sun yadda za a je, kaga aƙida ne ta ja, sun yadda za a mutu a tashi aƙida ne.
Mm. Mm.
Saboda haka sai suka kalli to me za su yi a irin wannan lokacin, me za su yi su samu su kare kansu daga wannan abin nan ɗin.
Allahu akbar. Mm.
Saboda kullum mutum in yana tunanin waɗannan to zai tunanin koyaushe me ya kamata ya yi. A ce cewa idal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya.
Na'am. Mm.
Saboda haka idan mutum ko da yaushe ba wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa masa asiri ba ne wajen bauta Allah, to sai ya ta yawo tsirara ko da yana sanye da kaya irin na ma'ana.
Mm.
Amma aka ce mafi alkhairin tufafi da mutum zai samu shine ya wayi gari ya gan shi yana bauta Allah. To sai suka ɗauki wannan a matsayin abun nan.
Allah.
Sannan kuma suka kalli dai za su mutu. Saboda haka aka ce abun nan ba suna hararo abubuwa. Wani yana cewa ya man bi dunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal fal maut ya'ti fuja'atan wal qabru sunduqul amal.
Mm.
Ya kai wanda yake ka ruɗu da maganar zaman duniya, to kana tunanin za ka daɗe ko kana tunanin za a abun nan. Ya ce to mutuwa tana zama mutane ne fuja'atan, sannan ba sai ka shirya ba, ba sai ka sani ba. Da yawa wannan shine babban kuskuren da muke, mutum sai ya riga ya fifita zai daɗe, ba zai fifita ba zai daɗe ba, saboda abun nan ne.
Mm. Tabbas.
Kuma ko da shekarun shi nawa ne.
Wallahi.
Bayan an gaya mana cewa al'umman nan ta manzon Allah 60 aw 70 ne, 60 ne ko 70, aka ce qalla man yujawizuha, wanda zai ƙetare ta kaɗan ne.
Mm.
To amma kuma wanda suka ɗan ƙetaren sai kaga suna ta ƙara share wurin zama.
Allah.
Wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam, kuma wannan kuskure ne matuƙa, domin mutum sai abin ya zo masa sannan ya yi ta kuka a lokacin da kukan ba shi da amfani.
Mm. Mm. Na'am.
Aka ce mutum ya yi ƙoƙari ya aiki, kabari shine akwatin aiki in an shiga. Wannan yasa sai suka dunƙule abubuwa. Aka yi magana akan cewa mutum ya inda zai riƙa tunawa da su magabatan, ya tuno dunƙulallun abubuwa guda uku, kamar abin da wasu ke ce ma dawahil maut.
Mm. Mm.
Dawahil maut, in mutum ya sa su a ran shi kullum, ba yadda za a yi ba zai aiki ba. Amma zan faɗi abin da zai sa a sa su a rai ɗin kuma.
Na'am.
Wato dawahil maut shine mutum ya riƙa tunawa da wasu abubuwa da za su fuskance shi a rayuwa ko ba jima ko ba daɗe. Na farko shine ranan da zai yi ido huɗu da mala'ikan mutuwa.
Mm.
Ran da mutum zai yi ido huɗu da mala'ikan mutuwa, tun da yake bai taɓa ganin masifa kamar wannan ba.
Kuma sai ya yi hakan.
Kuma sai dole sai haka ya faru. Illa iyaka mutum yana da kirki ai ta bashi haƙuri, in Allah ya sa zai tafiya mai kyau a riƙa cewa ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, babu damuwa, babu abun nan ba, suna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. To wannan za a riƙa bashi haƙuri saboda dole zai firgita, saboda mutumin da bai taɓa, in a yanzu ne dama in dai mutum ya ido huɗu da mala'ika a yanzu, to ya san mutuwa zai.
Su mala'ikun za su dinga ba shi haƙuri. Allah.
Baya yiwuwa mutum ya ido huɗu da shi ya daure. Ba zai in ya gan shi kuma zai mutu.
Kuma yana iya ganin mala'ikan. Kuma yana gane cewa mala'ika ne.
In ya gan shi, in dai ya gan shi da sifar shi, to kwanan shi ya ƙare kenan.
Allahu akbar.
Saboda kaga bayan Allah kamar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, an ce ya taɓa cewa mala'ikan, kaga da su bayyana ma suke wurin su.
Mm.
Amma da ya ce ya fito mai daga da sifar da yake ɗaukar rayuka, da ya ce mai, ya ce ba za ka iya ba. Da ya bayyana a haka ɗin, an ce da ya faɗi sai da ya kwana 7 a sume tukuna sannan ya da ya fito mai sifan da yake ɗaukar eh.
Da ya fito mishi da siffan da yake ɗaukan mutane.
Sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma ya ce wa mala'ikan mutuwa ya gaya mashi irin yanda ya sifanta mai yanda yake zuwa ma fajirai, shi ya ce ba za ka iya ba. Ya ce insha Allah zai iya. To ya ce mai ɗan kau da kanka gefe, da ya kau da kan ya bayyana gare shi da wasu ƙahonni da wani hayaƙi yana fitowa a hanci da wata sifa. Shi ma da ya suma sai ila masha ya juyo ya gan shi, to sai da ya faɗi ya daɗe.
Da ya juyo ya gan shi.
To da ya farfaɗo ya tashi ya ce na ce ba za ka iya ba, ya ce wallahi, ya ce ko da wannan kaɗai aka ban mutum a masifan mutuwa ba wata azaba a lahira ta isa. Wannan su ake cema dawahil maut, ɗaya daga ciki.
Kuma duk wani fajiri sai ya ga mala'ikan ɗaukar rai da irin wannan sifa.
Da irin da mummunan wannan sifan na haka zai gan shi, wanda za su zo ka gansu da sifa mai kyau to bayan Allah ne. Dama mala'ika yana da sifa biyu, ta yadda yake zuwa wajen mutanen kirki da ta yadda yake zuwa wajen ashararrun mutane. Haka ake.
Wato idan mala'ikan ɗaukar rai ya zo ma mutum da mummunan sifa, alama ce ta cewa zai yi mummunan cikawa kenan.
Lallai wannan ita ce alama, saboda zai gane cewa lallai irin nan masifa ce mai tsanani, wanda ko kaga an zo an ce mutanen kirki ne an zo masu da sifa mai kyau, har ma cewa kai zai riƙa cewa alhamdulillah sanda ake ɗaukar rai. Wannan shine ɗaya daga cikin dawahil maut. Abu na biyu shine mutum ya yi tunani yanzu an fara taɓa ran. Lokacin da aka fara taɓa ran mutum ya ji zafin taɓa ran, to zai ji tun da yake bai taɓa jin masifa kamar wannan ba. Domin kamar yadda wani malami ya yi bayani ya ce kaga idan ka kalli jiki, kamar yanzu misali a ɗauki hannun mutum a ɗora kan dutse, sai a sa guduma a bugi hannun. Kaga yatsan nan zai ba rai ne labari cewa an taɓa shi. To yaya da shi ran ne aka taɓa? Wannan shine ɗaya daga cikin abun nan. Sannan abu na uku shine radda za a cire, in aka cire ran mutum ya tunanin to yau in an ɗau ran nan ina za a, tunda mutum yana da yaƙini ko da yana shakkan mutuwa yanzu ya tabbata tunda yau zai mutu, ya ga mala'ika, ya ga an taɓa ran nan, kaga ya san zai mutu. To dole ya tuno ina za a da ran. Shin za a tafi aljanna ne da ran nan ko za a tafi da ran nan zuwa wuta? To wannan shi ke sa mutum sai ya ɗimauce ya rasa inda zai sa kanshi. Mutum bai taɓa ganin masifa ba kamar waɗannan guda uku, azanallahu ajarana.
Amin.
Wannan shine malamai suke ce ma dawahil maut. Magabata kamar yadda kai magana a kafin mu zo wannan kwanakin ko abun nan ɗinsu, sun kalli duka abun a dunƙule cewa ita duniyan nan dai kamar yadda kuka sha gaya mana ba wani gida ba ne, hiya daru man la dara lahu, ita ce gidan wanda ba shi da gida, fiha yajma'u man la aqla lahu, ciki ne wanda yake tara mahaukaci ke tara kayan shi bai kai komai ajiya ba.
Na'am.
Sai suka ga to lallai kuwa ba za a bar kaya mutum ya ba abun nan ba. Abu Darda an ce yayi magana wata rana yake cewa yana inna baina aidikum Aqaba mudarrasa lan yanjuwa anha illa kullu damirin mahzul. Mai kuɗi ne, mawadaci ne, amma sai aka zo aka ga kuɗi babu, yanzu ya tura su duk yayi aikin da zai tafi wannan ba.
Na'am.
Yace saboda an gaya mai a gaban mu akwai wata gada da za a tsallaka, ba wanda zai tsallaka gadan nan sai wanda yayi bauta ya rame da bautan nan bai je da kaya da yawa ba. Yace don haka in ka zo da kaya da yawa, kuma wanda ya je hajji ai ya sani, in ka zo da kayan da suka fi ƙarfin ka sai ka rasa yadda za ka yi ka fito da su.
Allahu akbar. Tabbas.
To in ka je lahira da kayan laifuffuka da zunubi za ka rasa yadda za ka yi. Wannan yasa ya ce shi bari ya aika dukiyar shi gaba ɗaya ta yi gaba can ta abun nan. To magabata sai su riƙa kallon to menene ko aikace-aikacen da za su riƙa yi don su samu su kai ajiya wancan wurin kafin irin waɗannan, musamman kuma in an zo ana maganan keɓantattun abubuwa irin waɗannan.
Allahu akbar. Lokaci.
To amma duka wannan abin da zai ba da wannan shine mutum ya samu wasu abubuwa guda biyu da Ibnul Qayyim ya magana cikin wani littafin sa da yake cewa A'malul Qulub. Yana cewa shi amfani yanda za a yi mutum ya amfana da imaninsa sannan ya amfana da ilimin da yake da shi, sai ya samu ilimi guda biyu a sharifai waɗanda suke masu daraja.
Na'am.
Na farko mutum ya san matsayinsa a matsayinsa na bawa, sannan ya san kuma ubangijinsa tabaraka wa ta'ala a matsayinsa na rabbu. Mutum ya yi tunani ya gano shi bawa ne, baya da iko, bai da komi, bai da wata mallaka, duk abin da ya gani kayan aro ne ba shi a kai, da babu shi. Ya tuno da sadda ya zo jariri yana ɗan ƙarami an haihu shi, halata halal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Shi ba kowa ba ne, bai da komi, bai da wani abu, bai da wayo, bai da ƙarfi, bai da iko. In yayi dariya Allah ne so, in bai ga dama ba Allah sai ta kuka. Idan Allah ya so shi ya karɓu, idan Allah ya ƙyale shi bai da wani abu, bai da komi nashi. Duk abin da yake amfani da shi kayan Allah ne tabaraka wa ta'ala, kayan aro ne. In mutum yana so bai sani bai kalli jariri, ya kalli yadda ya zo, bai da komi, bai da kowa. In matsayi ne, in mulki ne, in wani wayo ne ko dabara ko faɗa a ji da babu.
To kuma wata rana za a yi lokacin da babu.
Allahu akbar.
Domin wata rana mutum yana da mulki ko yana da kuɗi ko yana da faɗa a ji ko yana da wayo, za a koma ana masa wayo, bai da wayo, ba da mulki, bai da komi kafin ma ya mutu kenan.
Mm.
Ko ba komi ga tsufa ga abun nan. Wani yana magana laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib.
Mm.
Da ma ƙuruciya za ta dawo in gaya mata abin da na gane bayan na tsufa.
Allahu
Ɗan adam ya san kanshi a matsayin shi miskini ne, mabuƙaci ne.
Mm.
To in zai bauta sai ya riƙa bauta da inkisari. Yana jin shi ba kowa ba ne, yana ƙanƙan da kai, yana jin tsoro, yana ganin ba dan Allah ya zaɓo shi ba shi ma da bai yi ba. Zaman da ya zama mutumin kirki ko mai bauta, yana bauta ko yana wani abu na ɗa'a ko yana wani abu na ilimi, Allah ne ya so, inda Allah bai so ba da shi ma sai ya zama cikin mutanen banza, sai ya zama watsatsu.
Mm.
Mutumin da ya ɗauki kanshi a irin waɗannan matsayi yana ganin shi a gaban Allah shi bawa ne, baya da mallaka, bai da komi, bai da iko. Shi bawa ne, mamlukun ne, bai da zaɓi, sai abin da Allah ya ce mai yayi.
Mm.
To zai koma in an ce yayi sai yayi, in an ce ya bari sai ya bari.
Allahu akbar.
To kaga mutum ya san matsayinsa, shi fakiri ne, shi ne mabuƙaci zuwa ga Allah.
Mm.
Allah bai da buƙatar komai wurin shi. Duk abin da yake na ɗa'a kuma an hore mai dan su amfane shi ne, don haka kuma ba su yawa.
Mm.
In dai abu ne game da lahira, ba wanda zai iya samun aljanna saboda aikinsa dai. Domin mutum ya je an ce ala inna sil'atallahi ghaliya, kaddara Allah tana da tsada, aka ce ala inna sil'atallahi janna, ita ce aljanna.
Mm.
To ba wanda zai shiga aljanna saboda aikin shi.
Mm.
To sai bawa ya tsaya a wannan matsayin nashi, shi ba kowa ba ne.
Mm.
To sai ya dawo ya kalli Rabbu, ya ce to Rabbu, wannan shi fa shi Allah shi ya halitta ni, shi ya yi man komi, shi ya bani komi, wurinsa nake kai kuka. In yanzu damuwa ta zo, in ba shi ya maganin ta ba, duk duniyan nan in sun taru sun ce suna son mutum, to ba shi da amfani in Allah bai so shi ba. In ko duk duniyan nan suka ƙi shi, in Allah ya karɓe shi, to ba yadda za a yi, ba wani abu da zai dame shi.
Mm.
Don haka sai suka sallama gaba ɗaya, suka yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Mm. Mm.
Shi kaɗai ne, ba za su haɗa shi da kowa ba. Za su yi masa ɗa'a suna cikin nishaɗi ko suna cikin ku su so shi. Mutanen ƙasa ma a ce masu Allah na son wannan bawan su, kuma ku so shi.
Mm.
Fa yaj'alu lahul qabul, sai Allah ya sa masa karɓuwa. In ya samu karɓuwan nan ta Allah ya gama. In ko bai samu karɓuwar Allah ba, komin abin shi ba zai samu karɓuwa ba wurin bayin Allah, dan halitta Allah ne shi ke juya su, zukatan bayin suna wurin Allah, shi ke sarrafa su inda suka ga inda ya ga dama. In ya so su so za su so, in bai so ba za su so ba.
To akramakallahu.
Kai hasali ma idan aka gama wannan, ƙarshen ta mutum bayan nan kuma a ce to yanzu rayuwar ta ƙare sai mutuwa.
Mm.
Wani bayan ya mutu ai ta yabon shi, wani bayan ya mutu ai ta tsine masa ma saboda ba a samu abun nan wannan karɓuwar ta Allah ba.
Mm. Mm.
To wannan shine magabata suka gabata suka fahimta a taƙaice, sai suka dunƙule shi a ma'aunin to yanzu bari su ɗauki matsayin imanin nan da kuma tarbiyya ta rai. Me za su yi yanzu tunda sun san su bayi ne?
Mm.
Su tsallaka irin matsayin da za su koma a matsayinsu na bayin Allah, su suna bayi, shi kuma yana rabbu. Saboda haka duk wani abu na bauta ko na wani abu ba sa jin kyaman shi, ba sa jin ƙiuyen shi, ba sa jin nauyin shi, dan sun san su bayi ne suna bautan wanda yake rabbu ne.
Mm. Mm. Na'am.
Ka duba ko a duniya idan mutum yana kyautata ma mutum ya zama ci mai gidan shi ne, baya jin ƙiuyen yi masa aiki, baya jin ƙiuyen girmama shi, wanda kuma wannan yana ƙarewa.
Mm. Tabbas.
Kamar kana so kai magana.
Na'am, akramakallahu, abin da nake so in ce, kamar wato maudu'in su magabata kamar yadda ka faɗa kai ma yana da faɗi
Na'am. Mm.
ɓangaren rayuwarsu. Amma ganin lokaci yana ja, muna iya taƙaituwa akan waɗannan kwanuka daga yau ɗin nan zuwa abin da ya rage na sallah zuwa bayan kwana 3 ko da cikin minti 15 misali.
Eh. Yawwa. Yawwa, to wannan shine makasudin abun dama ai abin da yasa dan in yo shimfiɗan su ɗin a yadda suke kallon abubuwan, wannan kallon abubuwa da suke yi shi yasa ba sa wasa.
Eh, shimfiɗar ta yi malam. Na'am.
An ce magabatan nan ba sa wasa da goma goma guda uku.
Na'am.
10 na ƙarshen Ramadan, 10 na farkon Zulhijja, 10 na kuma farkon Muharram. Wannan magabata sun sa su a matsayin wani ma'awo saboda kwanaki ne waɗanda suka fi kowane kwanaki na duniya daraja.
Na'am.
Ka kamar wannan na Zulhijja an ce babu wani kwanaki ma min yawmin al'amalu salihu ahabbu ila Allah Tabaraka wa ta'ala min hadhihi al-ayyam al-ashr aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alayhi salatu wassalam.
Babu wasu kwana, babu wani kwana daga cikin kwanaki waɗanda suka fi soyuwa zuwa wurin Allah kamar waɗannan kwanaki guda 10.
Mm.
Kyakkyawan aiki yafi. Wannan magabata sun fuskanci wannan, da haka aka shiga 10 irin wannan sukan dage.
Mm.
Sannan kuma 10 na ƙarshen Ramadan. Ibnul Qayyim ya yi magana cewa akwai wato Saɓani na malamai akan goman ƙarshen Ramadan shi ya fi koko goman farkon Zulhijja.
Mm.
Sai ya haɗa abun, ya ce tunda hadisai duk sun inganta, bari a haɗa su.
Na'am.
Ya ce su kwanakin Zulhajji mafi yawanci yini ne su, ba dare ba ne.
Na'am.
Su ko kwanakin Ramadan daren ake kallo, saboda daren Ramadan goman ƙarshe ciki Lailatul Qadr take. To saboda haka kuma an ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr.
Na'am. Mm.
Su kuma waɗannan kwanaki yini ne su kuma ciki ranakun Arfa suke. Yawmut tarwiya tana ciki, yawmun Arfa tana ciki, yawmun abin nan kuma nahar tana ciki.
Allahu akbar. Mm.
Saboda haka in yini ake magana babu kamar waɗannan yini, in daruruwa ake nufi waɗancan kuma eh.
Na'am. Mm. In kuma dare ne babu kamar waɗancan.
Saboda haka sai aka haɗa magana, ya nuna mana mahimmancin su duka, ba a wasa da su.
Na'am. Na'am.
Haka nan kwanakin Muharram na farko da aka abin nan ɗinsu. Don haka waɗannan suna da matuƙar mahimmanci wanda ya kamata kowa ya raya su da irin abin nan ɗinsu.
To su 10 na uku da kai magana na Muharram, su kuma me fa'idar su?
Akwai su fa'idarsu su ma saboda kwanaki ne na watanni masu alfarma na abin nan wanda suka fi girma. An ce in mutum ya samu mafificin azumin da Allah ya fi so shine wanda za a yi a cikin wannan kwanaki na watan nan da muke ce ma al-Muharram. Sai aka ba da wanda suka fi ƙarfi shine na 10 kenan na Tasu'a.
Na'am. Na'am.
Sannan ana yin na Tasu'a da Ashura nake so in ce Ashura na 10 shi ya fi ƙarfi.
Mm. Na'am.
Ana son su ma a yi azumi ciki, a ibadoji, saboda su ne farkon shekara, an buɗe sabon lali, wannan sun ƙare, an buɗe sabuwa, mutum ya shiga sabuwar shekara da albarka da abin nan.
Mm. Wato malam yana maganan wata mai kamawa kenan na shari'a.
Na yawwa mai kama banda wannan na yawwa na Muharram wanda in wannan ya ƙare. To kaga waɗannan a jere ga Ramadan, in an tsallake sai Shawwal za a tsallake, goman nan na cikin shi, ga wannan Zulhijja goman farkon nan suna ciki, sannan kuma ga 10 na Muharram.
Na'am. Mm. Na'am.
Waɗannan goma goman uku magabata ba sa wasa da su, suna dagewa su iyakar bauta a ciki.
Mm.
Akwai wani bawan Allah da ya rubuta wani littafi yana ce mai Kaifa Tutilu Umrakal Intaji. Ya ce magabata sun tsaya sun fuskanci irin waɗannan abubuwa, tunda mutum ba zai ma iya gane abin ba sai bayan ya yi shekaru da dama. To ya kamata ya tsamo wasu ayyuka da ake yi a cikin irin waɗannan lokuta ya kula da, domin kamar 'yan adam ne an halitta su, a 'yan adam wani ya fi wani, yana da bambanci, wani ya fi wani ƙarfi, wani ya fi wani wadata, wani ya fi wani lafiya, wani ya fi wani iko.
Mm. Mm. Haka ne.
To haka su ma kwanaki akwai kwanakin da wasu sun fi wasu kwanakin daraja.
Na'am. Wasu sun fi wasu. Na'am.
Kamar yanzu misali a sati kaga Juma'a ta fi kowane abun nan ba irin waɗannan.
Mm.
Sannan aka ce a irin waɗannan lokuta mutum sai ya zaɓi wasu abubuwa ko a kwanaki. Aka ce in mutum yana son ya yi ibada kamar karatun Alƙur'ani, to kada ya zama yana tsallake, ya zaɓi Litinin, ya zaɓi Alhamis, ya zaɓi Juma'a, ya zama ko da ba zai samu duk a cikin sati ba, to ya zama ya samu waɗannan kwanakin dan suna da mahimmanci wajen ibada a ciki yawwa.
Na'am. Guda uku ɗin nan.
Sannan a irin lokuta ya zaɓi waɗannan goma goma a sati sati, ya ɗauki irin Juma'a Juma'a, duka ya zama yana abun nan ɗinsu.
Mm.
To kaga wannan magabata ne suka fahimci irin waɗannan girmamawa na zaɓen waɗannan irin lokuta, saboda lokacin in mutum ya auna baya isa shi.
Mm.
Shi wancan malamin ya yi magana yake cewa dole mutum ya nemo wasu ayyuka waɗanda ake yi a samu lada da wuri, saboda rayuwan ba ta tafi.
Mm.
Ya ce ƙaddara za ka yi shekara 60 a duniya. To shekara 60 ɗin nan za ka cinye 15 a lokacin baka da hankali, shekarun balaga, kafin ma mutum ya balaga wani sai ya cinye wani ma sai ya wuce 15.
Mm. Na'am.
Ya ce wannan sun tafi haka nan baka ma san me ina kake ba.
Mm. Na'am.
To sannan bayan haka nan an cire 15 cikin 60. Ya ce idan ka zo za ka kalli shekarun da mutum zai bacci, in dai yana awa 8 a bacci, to yawanci shekara 20 cikin shekara 60 ɗin suna tafiya a bacci ne.
Mm.
Kaga 35 sun tafi.
Na'am.
Sannan idan yana aiki, misali ya fita 8 ko ya dawo ƙarfe 4, to shekara 20 ne ƙaranci zai ci shi kuma na aiki ne kawai wanda yake neman rayuwar shi.
Mm.
Kaga yanzu nan saura nawa? Kaga nan ga kaga wajen 55 kenan. To saura 5 cikin 60. To 5 ɗin nan kuma da shiga bayi da cin abinci da ƴar hira da wani abu da zai yi yana cinye kusan wanka da bayi da wane ne a cikin shekara 60 yakan ci ƙaranci shekara 3 ne a wannan hidimomin da yake, saura shekara 2.
Mm. Shekara 2.
To shekara 2n nan ita ce ake so ya nemo abin da zai yi ya kuma da lahira. To kaga idan ka kalli wannan akwai haɗari matuƙa.
Mm.
Wannan shi yasa sai suka fara to me za a nemo ayyuka irin waɗannan wanda za a samu mutum ya yi su a lokaci kaɗan, gashi shekarun ba wani abun nan ba, amma in ya je lahira kuma a gan shi da abun nan ayyuka kamar ya shekara 700,000 ko ɗari kaza.
Mm. Ga su taƙaitattun ayyuka
Ga su takaitattun ayyuka ne kuma sannan to saboda haka ake kulawa da takaitattun ayyuka da kuma zaɓaɓɓun lokuta, sai a riƙa yin ayyukan nan a samu lada.
ga tarin lada. Mm.
Wannan shine muhimmancin kwanaki 10 nan da ake magana.
Na'am.
Idan mutum Allah ya raya shi sai ya nemo waɗannan ayyuka da aka yi magana a cikin waɗannan abun nan ya yi su sosai saboda za su samu abun nan. Kamar muna karanta a littafin sai da ya kawo wani abu har ya ce Yace idan mutum ya ce subhanallahi adada wannan subhanallahi adada ma khalaqa, subhanallahi mil'a ma, alhamdulillah fara farko, ya ce alhamdulillahi adada ma khalaqa, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, alhamdulillahi adada ma fi samawati wal ard, alhamdulillahi mil'a ma fi samawati wal ard, alhamdulillahi adada ma asa kitabuhu, alhamdulillahi mil'a ma asa kitabuhu, alhamdulillahi adada kulli shay, alhamdulillahi mil'a kulli shay, subhanallahi adada ma khalaqa, subhanallahi mil'a ma khalaqa, subhanallahi adada ma fi samawati wal ard, subhanallahi adada ma ahsa kitabuhu, subhanallahi mil'a ma ahsa kitabuhu, subhanallahi adada kulli shay, subhanallahi mil'a kulli shay. Yace ku koyi wannan, ku koya ma 'ya'yanku, saboda abu ne wanda za a yi lokaci ya ba da ladar da mutum sai ya yi mamaki.
Allahu akbar.
Yace mutum ya riƙa cewa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Wani wurin ya ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Wani wurin ya zo da Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Aka ce idan mutum yayi wannan, za a ba shi ladan adadin dukkan mu'minan da suke ko musulman da suke tun daga farko har da duniya ta tsaya. Kaga dan a samu waɗannan falololin ne da cikin waɗannan lokuta da abun nan ɗinsu da a samu irin wannan daraja. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce mashi Mu'az bin Jabal, sananne ne, wanda yake kasancan Masjid Quba, nan ne unguwarsu yawanci, nan yake zuwa, nan yake sallah.
Na'am.
Wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baya ganin shi da asuba a masallacin shi. Sai ya ce me yasa yake baya ganin shi? Sai ya ce abin da yasa saboda ga masallacin sun, to in ya zauna yakan ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kalimatani, kalmomi guda biyu, khafifatani ala lisan, masu sauƙi ne harshe ya faɗi, sannan thaqilatani fil mizan, suna sa ma'auni ya nauyi, sannan habibatani ila Rahman, Allah yana son su. To saboda haka shi aka ce wanda ya faɗe su sau 100 a rana ba wanda ya fi shi aikin alkhairi sai wanda ya fi shi da yawa. To shine shi sai ya zauna a masallacin ya ce sai ya yi 7,000 da safe kafin bayan sallah asuba kafin ya fito.
7,000.
7,000 yake yi. Sai ya ce to bari in gaya ma wata kalmar da za ka yi ta tsaya makwafin waɗancan saboda kai wancan aikin kuma. Ka ce la ilaha illallah adada rida, la ilaha illallah zinata arshihi, la ilaha illallah adada mala'ikatihi, la ilaha illallah adada khalqihi, la ilaha illallah mil'a samawatihi, la ilaha illallah mil'a ardihi, la ilaha illallah mil'a ma bainahuma. Yace in kai wannan so ɗaya kawai ka sauka tahowarka.
Yana daidai da wancan ko ya ma haura shi?
Ya yi daidai yau. To kaga irin wannan. Sannan ga inda ya samu iyalinsa tana ta tasbihi har rana ta ɗaga, wannan sanannen abu ne. Ya ce mata har yanzu kina nan? Ta ce tana nan tana daga tana ta ƙoƙari. Ya ce to ni ko da na tafi na faɗi wasu kalmomi sun fi naki da kika faɗi, sun fi duk abin da ke cikin sama da ƙasa. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. To waɗannan abubuwan su ne abin da ake so mutum ya same su, ya tanaje su, ya tattara su. Alhamdulillah malamanmu sun yi abubuwa da yawa. Yanzu ni abin da na fi tunani mutum ma ya gane abin da magabata suka yi da rubuce-rubucen su akan ya ƙoƙarin nemo wani abun nan, ya ishe mu abin da za mu yi. Kuma ga malamanmu manya-manyan malamai, wallahi ƙasar nan Allah ya azurta mu da malamai kuma masu ƙoƙari, jahabiza, wanda sun Allah ya ba su ilimi kuma suna karantar da mutane. So idan mutum da zai bi su ya saurare su, zai samu hanyar tsira cikin sauƙi. Su sun sha wahalar karatu, mu kuma muna kwasan garaɓasa cikin sauƙi.
To akramakallahu, kamar yadda ka faɗa a waɗannan keɓantattun kwanuka misali, wace karantarwa ce za ka ɗora mutane a kai a ɓangaren addu'o'in da za su yi ma kawunansu, addu'o'in da za su amfane su duniyarsu da lahiransu? Sannan waɗanne irin addu'o'i ne za su yi ma kawunansu ko ayyukan da za su yi ma 'ya'yansu wanda tun suna ƙanana har girmansu za su amfane su?
To alhamdulillah, ka san salahiyya ta baba, kamar yadda kai maganan nan, mutum ya yi ƙoƙari ya gyaru, ya yi ta yin abin da za a insha Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa ta dalilin wannan Allah ya saka masa ya samu zuriya tayyiba, domin ita ce abin da ake nema. A irin waɗannan kwanaki kamar yadda kai magana, malamai sun yi magana kan mahimmancin abubuwa da dama don kada goman nan su wuce mutum bai yi ba. Na farko sun yi maganganu akan kyawawan ayyuka ta hanyar karatun Alƙur'ani da yawaita sadakoki da yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawaita addu'o'i kuma, domin kamar misalin gobe Arfa yana daga cikin kwanakin da ake matuƙar son mutum ya addu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce khairu du'a Mafi alkhairin addu'a da mutum zai shine du'a yawmi Arfa, shine addu'a ranar Arfa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka ana so mutum ranar Arfa ya yi ƙoƙari ya dage, ko yana can ko baya nan, bayan azumin da zai yi kenan, domin azumi yana da gayatu ahammiya.
Na'am.
Za mu zo mu magana a kai saboda wasu na ta maganganu akan cewa zaman shi ya zama abin nan yawwa, kuma alhamdulillah malamai sun warware mana waɗannan matsaloli.
Mm. Na'am. Eh. Ya haɗe da Juma'a. Mm.
Da haka mutum akwai ayyukan alkhairi na sadakoki, mutum ya riƙa duba ya ga wanda ya fi komin ƙanƙanta aikin nan, mutum ya duba ya ga yayi wani abu cikin kwanakin nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjaman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqun nara walau bi shaqqi tamra.
Na'am. Alayhi salatu wassalam. Mm. Mm.
Babu wani mutum face Allah Tabaraka wa ta'ala zai magana da shi ranar kiyama, babu mai fassara. Mutum shi da Allah za su yi magana kai tsaye, kuma zai fahimci abin, za a fahimtar da shi ya gane waɗannan abubuwa.
Shi da Allah kai tsaye.
Ya duba daman shi ba zai ga komai ba sai aikin da ya yi, sannan ba zai ya duba hagun shi ba zai ga komai ba sai aikin da ya yi, ya duba gaban shi ba zai ga komai ba sai wuta. Saboda haka kowa ya kare kanshi daga wuta ko daidai da tsagen dabino ne.
Mm.
Saboda haka a irin waɗannan kwanaki ana so mutum ya kalli na ƙasa da shi, bayan Allah ya taimake su iya abin da zai iya taimakawa.
Na'am.
An yi magana an ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi su ma mai rahama zai ji tausayin su.
Mm.
Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku ji tausayin waɗanda suke ƙasa, wanda ke sama sai ji tausayin ku.
Mm.
Wani wurin aka ce man la yarham la yurham, shi wanda baya jin tausayi shi ma ba za a ji tausayin shi ba.
Na'am. Na'am.
Haka muna kira ga waɗanda Allah ya wadata su su taimaki bayan Allah. Akwai waɗanda suke mabukata ne matuƙa, su taimake su ta hanyar sadakoki, ta hanyar ba su sadakoki, ba su taimako gwargwadon hali. Mutum kawai zai kalli abu wani lokaci yana ganin shi kamar ɗan ƙarami, amma ya yi fa'ida a wurin wani matuƙa. Irin waɗannan kwanaki kwanaki ne wanda duk abin da mutum ya yi za a lullunka shi fiye da kowane, ko da ya yi shi bayan kwanakin irin shi ne, to ba za a samu kamar irin wannan ba.
Mm.
Saboda haka waɗanda ba su je aikin haka ba, yara su ma za a yi masu addu'o'i a irin waɗannan kwanaki, domin mutum ya riƙa addu'a irin wanda aka hararo na magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, kamar misalin zai ce Allahumma inni as'alu anna Allahumma inni subhanallah Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa mali wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azmatika an uqtala min tati.
Su yara fa me ya kamata a yi musu addu'a? Mm. Mm. Mm.
Sannan ga addu'a rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mutum ya ci addu'a irin wannan a irin waɗannan lokuta, da lokuta ne na karɓan du'a'i.
Mm.
Akwai maganan da muka yi magana kusan ran nan, muka ce yana da kyau mutum ya hararo ta ranar Arfa kamar irin waɗannan addu'o'i bayan sauran shi addu'o'in da zai yi.
Mm. Na'am.
Duk da wasu na ga ɗalibai suna magana suna cewa hadisin da'ifi ne, to amma dai su malamai su suka fi sanin makwanta hadisi.
Mm.
Shi hadisin an yi takharijinsa, Imamul Baihaqi ya fitar da shi cikin Shu'abul Iman nashi.
Mm. Mm.
Sannan kuma ya ce duk cikin wanda suka ruwaito isnadin babu wani wanda za a ce ba za a karɓi maganar shi ba.
Na'am.
Sannan kuma wanda ma suke tunanin shi ne wani Talha, to shi ne ba a gano sunan shi ba, shi kuma ya gano sunan shi wani Muhammad Abdullahi bin Muhammad sunan shi.
Na'am.
Saboda haka marwaita hadisin amintattu ne kamar yadda aka yi wajen takhariji. Wannan shine mutum ya yawa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100, sannan yayi ya karanta qul huwallahu ahad so 100, sannan yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam salatu Ibrahimi so 100, sai in ya kai ƙarshe sai ya ce wa alaina ma'ahum so 100.
Mm. Mm. Mm.
Haɗe da wannan kenan in yayi salatin Annabi ya haɗa da wannan yayi abun nan ba.
Na'am. Mm.
To wannan yana daga cikin muhimman abin da aka yi magana, duk da an yi magana kamar wanda suke a mauƙif ne, amma malamai sun yi magana ranan kai in ka san Arfa ce kai ma za ka dage ne ka yi irin ayyukan da aka ce.
Na'am.
Da la ilaha illallah nan, ko da ma mutum yana jin a hadisin nan akwai wani damuwa, to ai wancan akwai hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin abin da yake faɗi da shi da annabawa a wannan ranar Arfa shine la ilaha illallah.
Alayhi salatu Mm. Haka.
Sannan qul huwallahu an yi magana hadisi ne ingantacce, wanda ya karanta ta so ɗaya za a bashi ladan ya karanta thuluthin Qur'ani, wanda ya kama ya ƙara za a bashi thuluthaini, wanda ya ƙara ya kai so uku an bashi.
Mm.
Kaga za a iya da ya gwargwadon yanda kai da yawa gwargwadon kuma wannan hadisi ingantacce ne.
Mm. Na'am.
To a ranar Arfa ba za ka ce za ka iya sauke Qur'ani duka ba, Ba sai ka nemi abin da zaka iya yi wanda zai ba da wannan daman ba, in dai ba mutum dama ya faro ba, ya ce daga safiya zuwa da wahala mutum ya ga ya karanta duka.
Na'am. To akramakallahu, ganin lokacin na tafiya, bari mu dawo mu tsallako zuwa ga shi azumin Arfa ɗin.
Na'am.
Gobe ne Arfa, yau Alhamis.
Na'am.
Kuma gobe ne ake yin wannan azumin. Sannan ku malamai kuna cewa shari'a ta hana yin azumi ranar Juma'a. To ya malam zai haɗa wannan da kuma azumin Arfa?
To ba malamai ne ma suka ce ba, hadisi ne ya zo ya ce an hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana keɓe ranar Juma'a ko ranar Asabar da yin azumi.
Na'am.
To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi magana ba wanda zai fassara abin da yake nufi kamar sahabbansa.
Na'am.
Su suka san me yake nufi da wannan magana da yayi. Saboda akwai iyalinsa wanda ya zo ya tarar tana azumin ranar Juma'a, ya tambaye ta ya ce kin yi azumi jiya ne Alhamis? Ta ce a'a. Ya ce za ki yi ne gobe Asabar? Ta ce a'a. Sai ce ta ci abinci. Ashe kaga kenan yana nuna da an yi azumin kafin nan da za a iya yi, sannan da an yi can kuma za a iya yi, za a iya yi. Saboda haka ba ranar abin da ake magana kamar yadda malaman mu suka bayani, manya-manyan malamai, kamar yadda mutane yana nan a cikin abun nan, na ji karatun da babban malamin mu Sheikh Professor Sani Rijiyar Lemo ya yi akan wannan magana. Kuma alhamdulillah ya hararo duka, ya yi bayani akan hujjojin da inda za mu riƙe su mun huta da ma da rikici. Saboda ni dai ya fahimta ta malami ne wanda ni na gamsu da salahiyarsa, na gamsu kuma da ilminsa. Yana yin abu ne akan ala basira, don haka baya magana wanda za a ce ina jin daɗin yadda yake ba da hujja idan zai karatu. An yi magana, ya yi bayani a cikin wannan wuraren, duk da littattafai, akwai littattafai da yawa da muke da su mun ɗan karanta akan irin wannan. Amma abu na kusa da kai wani lokaci ya fi daɗin ba da misali. Ya yi magana, Ibn Hajar a cikin littafin Fathul Bari ya yi magana, Ibn Qudama ya yi magana cikin abun nan littafin sa Mughni ya yi bayani cewa ba ana nufin a'a azumin kada a yi ba ne radda Arfa ta faɗo. A'a, ranan da aka ce azumi ya zo ranar Arfa, ranar Juma'a ne ko ranar Asabar ne, to kai kana azumi ne ba dan kana yi dan ran Juma'a ba ne, sai dan yau ya zo Arfa. Da baɗi zai canza, ai ba ranar za ka yi ba. Saboda haka wanda gobe za a yi azumi ran Juma'a ba ana yi dan an keɓe Juma'a ba ne, ana yin ta ne dan Arfa ta faɗo a ranar. Kai Arfa kake yau, ranar Arfa kake azumi, ba ka ware Juma'a ba ne da abun nan. Kamar yanzu ne misali Malam Abdulrahman, mutum ya shigo masallaci a mazhabin Malikiya ba a yin nafila idan mutum ya shigo masallaci bayan sallar la'asar. Ba a nafila bayan sallar la'asar misali. Amma dalilin ka shigo masallaci sai kai tahiyatul masjidi. Kaga kayi ne ba dan kana son kai nafila bayan la'asar ba, kana nafila ne dan ka shigo masallaci. Ko bayan la'asar kana karatun tilawa na Qur'ani, sai ka zo wajen sujada sai kai sujada. Ka yi nafilan nan ta sujada ne ba dan kana son kai nafila bayan la'asar ba, sai dan ka yi tilawa ne. Sannan misali mutumin da ya aka zo yana zaune a masallaci bayan sallar la'asar, sai aka zo mashi da albishir mai daɗi, sai ya sujada shukuru. Kaga ita ma nafila, amma yayi ne dan saboda yana so ya nafila bayan la'asar, yayi ne dan wani abu ya faɗo. Saboda haka wasu ibadoji waɗanda suke ce masu Imam Ahmad ya ibadoji waɗanda suke zatu asbabin, waɗanda suke da sababin da ya haifar da su, to ba a la'akari da irin wancan hanin da aka yi na cewa kada a yi Juma'a ko da duk da na san Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya yi magana akan wannan, amma malamai ba su bar shi ba, saboda jigajigan malamai kamar yadda muka ba da misali na zamani kuma kamar Sheikh bin Baz da kuma wannan Salul Uthaymin da Sheikh Abubakar Aljazairi da dama sun yi magana akan waɗannan abubuwan, cewa dan Arfa ta faɗo ranar Juma'a ba a cewa ba za a yi ba, ko in ta faɗo ranar Asabar ba za a ce ba za a yi ba. Saboda wancan hanin ya yi hani ne ga wanda zai keɓe ranar Juma'a ya ce yana da wata ibada da ya ƙirƙira ta musamman duk Juma'a sai ya yi. Kamar ya ce duk Juma'a zai nafilfili da daddare, ko daren Juma'a kamar yau Alhamis ya ta wasu nafilfili, ko ya zaɓi wasu surori ya ce dole sai ya karanta su a wannan lokacin, ko kuma ranar Asabar ya keɓe wata ibada ta musamman ya ta yi ko ta azumi. Wannan wanda suka yi taksisin waɗannan ranakun ko Juma'a ko Asabar, wannan hanin ya tsaya a kansu kamar yadda malamai suka yi bayani. Wannan abu ne wanda yake yana nan shimfiɗa, malaman mu sun yi bayani, illa mu karanta kuma kamar yadda malam misali Sheikh Professor Hafizahullah wannan Sani Rijiyar Lemo ya yi bayani akan wannan, cikakken bayani mai gamsarwa ga wanda yake so ya fahimta.
Akan makala, na fahimci kamar ba wajibi ba ne sai mutum ya yi azumi yau Alhamis kafin a ce zai yi na gobe Juma'a saboda Arfa.
Ba dole ba ne, Eh, ba dole ba ne.
Saboda ai ko da bai yi na yau ba, zai iya yi na gobe, saboda zai yi ne dan ranar Arfa ce gobe, ba dan tana ranar Juma'a ba.
Ko da bai yi na yau ba, zai iya yin na gobe Juma'a saboda Arfa. Na'am.
So ba keɓe Juma'a ya yi ba, a'a, dan gobe Juma'a Arfa ce.
Mm. Na'am.
In Allah ya kai mu wata shekaran, yanzu wanda ya shekara 60 ba ranar da Arfa ba ta zo ba a rayuwar shi, ya ga irin ya ga waɗannan.
Mm.
Kamar misali wanda ya shekara 60 ne zaka ga ya yi azumi da damina, ya yi azumi da rani, ya yi azumi da bazara, ya yi azumi dukkan yanayin wannan fusul da muke da su na sana, ya yi azumi a irin wannan.
Na'am. Mm. Haka. Mm. Na'am. Mm.
To saboda haka Arfan ita ma tana juyawa ne. Kaga wanda ba dan ita ya barar da waccan shekarar ta koma ranar kuma can zai biya azumi.
Mm. To akramakallahu, ga wata ibada dai cikin waɗannan kwanaki da nake so malam ya ɗan yi mana bayani a kanta ko da minti 5 ne. Ita ce ibadar layya.
Na'am.
Akramakallahu, mece ce layya? Menene fa'idojin layya? Menene ladan layya? Wa ke yin layya kuma ana yi ma wani layya?
Na'am. Alhamdulillah. Kamar yadda kai bayani, layya sunna ce mai ƙarfi, wasu mata suka sunna ce wajiba.
Na'am.
Domin wasu na ce mata sunna ce mu'akkada, wasu suka ce sunna ce wajiba.
Mm.
To nan za a fahimci hukuncin sunna ce mai ƙarfi wajiba. Kaga wani yana da hali, yana da abun nan ɗin su yayi kula da wannan abun nan, domin wani yana da ita, yana da hali kuma ba zai yi ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan ce sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yayi, an gani, ya yanka raguna manya-manya guda biyu irin waɗannan lokaci ya tabbatar.
Mm.
To yawanci abin da ke damun mu yau a rayuwa, kamar wancan matsalar da kai magana.
Mm.
Gaskiyan magana, an kai ga yanzu an bar addini, ba malamai ke yin fatawa ba. Kowa fatawa yake yi kuma amma addini.
Mm. Na'am.
Amma kuma ba a yi ma sauran ilmomi haka.
Haka.
Kaga yanzu misali likita baya zuwa ya zo ya yi rubuce-rubucen shi mutum dan ya iya turanci, ko shi professor ne a English, a turanci ya ce zai wannan jagwalgwalon da ya yi ba ka iya kallon su ka karanta su dan ka iya turanci.
Ya ce zai mai gyara. Mm.
Amma aka samu wadda ta je school of nurse ta zo aka ba ta takardan sai ta anso ma magani.
Mm.
To dan ka iya turanci kaga ba za ka shiga cikin harkar shi ba.
Na'am.
Shi ma radda ta haɗo su da wani rikici, shi kuma sai ya nemi lauya. Ba zai ce shi saboda ya san ɗan adam, ya san lafiya, ya san abu zai wannan ba.
Mm.
Kaga kowa na tsayawa a matsayinsa.
Mm. Na'am.
To babban mushkilan da muke samu yanzu, muna da malamai a ƙasar nan manya-manya, muna da malamai na ƙasashen waje wanda yanzu yanzu saboda na'urori da muka samu yanzu za mu ji su sun yi fatawoyi duka akan abu.
Mm. Mm.
Amma duka al'umma sai su yadda wannan maganar, sai su koma su riƙa ɗaukan wani ra'ayi nasu da suka ga dama, ko su riƙa fassara hadisai ga su nan gundarin su, wani an yi da turanci, wani an yi da abu, ba sharhi, babu ƙarin bayani.
Mm.
Kuma bai yiwuwa ɗalibin ilimi wanda ba gogewa ya ba, kamar yadda malamanmu suke mana bayani, a ce shi ne zai riƙa ɗaukan ayoyi ko ya riƙa ɗaukan hadisi kawai kai tsaye ya fassara su yadda yake gani.
Mm. Mm.
Dole ana buƙatar sharhohi da malamai suka yi wajen bayanin irin waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
To rashin wannan shi ke kawo mana ruɗu. Ko muna da manyan malaman nan a nan ƙasan wanda sun kai wannan, kamar yadda na ba da misalin da professor ya yi bayani akan abubuwan nan.
Mm. Na'am. Sosai kuwa.
Duk in aka samu irin waɗannan matsalolin, kuna sane ku za ku ga su an sa sun yi bayani sosai kafiyan shafiyan, wanda al'umma ya kamata inda muna da tsari sun ishe mu waɗannan bayanan, ba sai mun yi ta faman wani neme-neme ba.
Mm. Sosai.
To amma yanzu kowa fatawa yake, kowa faɗa abin da ya ga dama yake yi, sai mutum ya je ya zauna ma ya rubuta abu kawai cikin media ya tuttura ma mutane, ya ce kowa ma ya tura ma mutane.
Ƙwarai kuwa.
Wannan babban kuskure ne gaskiyan magana.
Mm.
To amma wannan maganar layya tana da gayatu ahammiya ga duk mutum wanda yake kuma ma ba baligi kaɗai ba.
Mm. Mm.
Domin mutum yakan yi layya har yara ƙanana a nema su layya saboda neman samun wanda ba su balaga ba ma a nema su layya.
Wanda ba su balaga ba.
Ko mutum ya zo ko dai a ware su ko kuma shi ya sa su a cikin nashi, duk ana yi, ana yin wannan.
Na'am. Na'am.
Kuma layya tana da gayatu ahammiya. Shi yasa aka nuna muhimmancin mutum ya nemi dabba mai kyau, mai lafiya, mai abun nan, bai cire abun nan ɗinsa, Allah ya ba shi wadata. A shekara dai mutum ya cire wannan.
Mm. Mm.
An yi magana akan falalarta cewa idan mutum ya yanka wannan dabba, farkon abin da tun daga sadda ya mallake ta zai ta samun lada.
Na'am.
Sannan bayan haka nan, wannan shi yasa ma wasu malamai suke cewa a daina mata wanka, saboda idan ana wanke ta ana rage yawan gashin.
Na'am. Na'am.
To wannan gashin kuma ranar da aka yanka har shi za a ƙirga a ba mutum lada duka yawan gashin dabban nan. An yi magana cewa idan mutum yana da abin layyarsa, Allah ya sa ya mallaka ya yanka, ranar da ya kwantar da shi yana yanka shi jinin nan na zuba, to in ya taɓa ƙasa farkon abin da za ya gafarta mai zunuban shi gaba ɗaya.
Mm.
Ina ganin ko wannan kaɗai aka tsaya aka ce shine layya kawai ya isa.
Allahu akbar. Ya ko nan aka tsaya ai ya ci nasara.
To sannan a ƙirga gashin kuma dabban nan da aka yanka, ka kalli mutum babban rago gashi nawa yake da shi. To za a lissafa gashin nan kowane ɗaya a ba mutum lada ɗaya sau 10, ɗaya sau 10 har yawan gashin nan.
Mm.
Sannan idan akwai ikhlasi mai kyau a ciki, a ajiye wannan abun ya ta ƙara girma, ladar ta ƙara girma, domin mutum gwargwadon ikhlasinsa gwargwadon yadda ake riɓinɓinya mai ayyuka wajen abu.
Mm.
To.
To saboda haka mutum zai ta samun wannan, ya ta samun ladan nan har iya rayuwar shi. Sannan idan aka je lahira kuma aka ce an zo hawan siraɗi, kowa daidai irin dabbar da ya yanka irin ta ce zai gani, sai ya hau ta ya samu sauƙin tsallake siraɗi. Kaga wanda ya tafi da ƙafa a kwatanta shi da wanda ya hau dabba ta wuce da gudu.
Ba zai yi ba.
To kaga in mutum ɗan duba a raman nan ya samu ya mallaka, ga sai ya nemi abin da zai hau lokacin abin nan ba. Dan da yawa wasu na da wadata. Matasa da yawa maza da mata suna da wadatar da za su iya yin layya.
Mm.
To shi matashi sai ya ɗauka wai ba wanda zai layya sai mai mata.
Mm.
Ita kuma mace ta ce ita ma ba za ta yi layya ba sai tana da miji, ko da suna da wadata.
Mm.
Wannan kuskure ne. Wanda duk Allah ya hore mashi, ko shi yake da shi ko kuma aka bashi, to yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Kuma a ranan an fi son yin layyan, ko da mutum yana ganin bai da shi, aka bashi ragon aka ce ya yanka, ya fi muhimmanci wajen samun lada akan a bashi kuɗin. Kai in zaka ba mutum a irin wannan lokacin, da ka bashi kuɗin gara ka bashi ragon.
Na'am.
Saboda layyan lokacin waɗannan kwanakin Allah so yake a zubar da jinin waɗannan dabbobin, saboda a nuna danshi ake yin wannan abin, shi ya ba da umarni.
Dabbobi. Mm.
Ya fi akan a ba mutum kuɗi. Saboda wani an bashi kuɗin ma sai ya juyar da kuɗin. So da yawa na taɓa sanin wani sai a bashi kuɗin ma sai ya je ya canza ya sai waya kawai ya ta lallatsa, ya ce ai dama.
Mm.
Wani ya ce ai shi yanzu da aka bashi ya za a yi ranka rago bai da abinci, shi nama ba abinci ba ne, kuma inda ba bashi ragon ba to da ya zai yi. Saboda haka in an ba mutum ya yi layyan nan ya yanka a samu wannan darajar ta wannan lokutan yadda Allah yake so, wannan babban abu ne.
Mm.
Saboda haka yana da muhimmanci. Kaga za ka ga matasa da yawa wani yana da waya a cikin aljihun shi, yanzu kamar irin masu 13 Pro Max ɗin nan.
Mm.
Wannan wayan za ta sayi rago 5. Ga raguna a cikin aljihun matasa, mutum yana da yawo da rago a aljihun shi sai ya zo da sallah bai yi ba, ga layya bai yi ba.
Gaskiya. Mm.
Wannan ba daidai ba ne. Mutum ya nemi wani zai iya sai da wayan, ya sai ƙaramar waya, ya sai abun nan ba.
Wanda zai iya sayar da wayan ya sayi rago ya sayi ƙaramar waya.
Kuma ma yanzu wayan wajen miliyan 1 da wani abu fa take wayan. To yanzu mutum ya sai raguna nawa zai saya? Idan ya sai ragon shi ya sai wata wayan da abun nan ba. Na taɓa yin wani karatu wata rana nake cewa ga matasan nan raguna ga suna aljihunsu da gabansu. Wani matashi da ya gani ya ga na yi haka sai ya kalli wayar shi, ya tunanin da shi nake. Allah cikin ikonsa sai ya ji wannan magana. Sai ya je sai da wayan nan, ya sai ƙaton rago, ya sai kuma wata wayan. Bayan sallah sai muka haɗu da shi ya ce yana godiya, mahaifansa ma sun ce zo ya gaishe ni na musamman.
Mm.
Saboda dalilin wannan maganan ta sa ya yi layya shi da mahaifansa, mahaifansa sun masa addu'a, sun masa fata alkhairi saboda wannan. Kaga waya ce, da ya aje waya, ga waya ga rago a aljihu.
Da ya ajiye da ya ajiye waya a aljihu.
So da yawa yanzu matasa na da wannan, za ka ga mutum da babban waya sai tunani. Kuma mafi yawanci wayan nan da kake gani da wajen 'yan matan da wajen samari, mafi yawanci wani abin da ya damu da wayan nan ya selfie, kawai ɗaukar hoto ne, kawai kyamara ce a jikin wayan take burge shi, ce wannan waya tana da kyamara, duk inda yana haka, duk inda yana haka kamar mahaukaci. Ita ma mace, maza da mata haka suka yi duk inda ya shiga sai ya ita to wannan wani gayatu abin da ya dama kenan a wayan.
Haka in ya je Saudiya duk inda yake ya ɗauka ya turo.
Cikin abubuwan da aka sa a wayan nan facilities, wani har ya gama tun da yake bai taɓa shiga wani wurin ba ma a wayan.
Mm. Shi dai ya hoto.
Kawai abin da ya dama dai hoton nan. To ba ta muka yi ba shi muke magana ba yanzu, amma dai mutum ya yi ma kanshi, ya taimaki kanshi, ya lura da cewa zai fa iya yiwuwa wannan lokutan da muke maganan nan guda 10 nan muhimmancin su.
Ƙiyamun laili.
Kullum abin da zai sa mutum ya kalli magabata ko ya ƙara ba su muhimmanci, ba rafa an yi wasu da su aka yi waɗannan kwanakin kuma bana ba sa nan.
Mm.
Saboda haka mutum ya auna shi yana da tabbacin cewa baɗi zai ga wasu kwanakin, to sai ƙoƙari wannan kwanakin da ya gani sai abin nan ɗinsu.
Mm.
Da yawa mutane sukan yi ta kuka a irin waɗannan abubuwa. In mutum ya asara ta duniya sai ya riƙa damuwa, yana ta asarar kwanakin shi baya damuwa. Imamu Shafi'i yana magana annafsu tabki anid dunya wa ma fiha wa laqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha amwaluha amwaluna li dhawi al mirath najma'uha wa durana li kharabi ad-dahr nabniha la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha fal maut la shakka yafnina wa yafniha wa man li dari gadin ridwanu khazinuhu wal jaru Ahmad war ridwanu nashiha qusuruha dhahabun wal misku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha.
Mm. Mm. Mm.
To mutane suna kuka in suka yi asarar duniya sai su ta damuwa, in suka yi asarar lahira ba sa abin nan. Mutum fa bai da wani gidan da zai shiga bayan ya mutu sai wanda ya gina sadda yake da raye. Idan ya gina mai kyau zai je ya shiga mai kyau, in bai gina mai kyau ba bai da gida in an je lahira. Kada mutum ya jingina da wannan gidan, domin ba makawa duniyan nan sai ta ƙarar da mu, ko mu mu tafi mu batta ko ta tafi ta mu. Kuma dukiyar da muke tarawa muna tara magada ne. In gida muka gina muna ban magada. Da yawa nan na sani kuna da labari mutum zai gina gida wani irin gida na ban mamaki, ya mutu a ɗauko gawar shi za a sa cikin gidan magada su yadda.
Mm. Mm.
Wani ana bin shi bashi a ce a biya magada su yadda a biya.
Akwai wani da aka yi magana nan kwanan nan, an zo kotu ana magana ana so a ba da letter of administration a taɓa kuɗin shi.
Mm.
An yi awa 2 ana lissafin kayan shi an kasa gamawa. Shi judge ɗin dole ya ɗaga ya ajiye wani zaman cewa sai wani lokaci.
Mm.
Amma a lokacin yana da kuɗaɗe, yana da gidaje, yana da abun nan Abuja, yana da, amma ana bin shi 40,000 da ya ci nama bai biya ba, kuma ga mai nama yana so a biya shi. Ƴaƴan nan ba wanda ya ce bari ya yi alfarman ya biya kuɗin a biya shi daga baya.
Dubu arba'in.
40,000. Ga ma'aikatan gidan shi wata 6 ba biya su ba, wanda zai biya. Kuma ga shi da maƙudan kuɗi, ba wanda ya ce bari ya ba da ma a biya daga baya. A nan unguwar Dosa akwai wata rana wani babban mutum da ya mutu. Aka zo wani mai abun nan ya ce yana bin shi 20,000. Wani ya yi mai aiki bai biya ba, suka kore suka ce ƙarya ne, sai maƙwabcin shi ne ya biya kuɗin.
Mm.
Shi da kanshi ya zo ya ce min dole ya biya 20,000 ɗin saboda hakkin maƙwabtaka. Mutumin nan ya ba kuɗi wanda ba sai ya kaso ba, amma 20,000 ɗin nan magada su yadda a cire suka yi. Akwai wanda ya mutu wata ranar da daddare ya mutu ranar Alhamis, irin ranar Laraba ya mutu, ranar Laraba da daddare aka kai shi, yau aka kai shi ranar, kafin a kai shi ɗan shi ɗaya ya ce shi ya kasa bacci.
Irin wannan, irin ta jiya. Alhamis.
Ya ta juye-juye ya kasa bacci. Menene dalilin da ya kasa bacci? Sai ya ce wai saboda wayoyin baban suna hannun babban wansu, yana tsoron kada kafin safiya ta yi duk ya transfer ɗin kuɗin cikin account ɗin shi.
Mm.
Saboda haka ba ya bacci ba sai da aka zo aka cire wayoyin nan, aka ɗauki sims aka sa a sim a leda aka kukkulle zuwa safiya, sannan ba aka yi mutumin makabarta ba.
Sannan ya samu ya bacci.
Sannan shi ya iya bacci ɗan. Sannan da safe aka dawo aka ce kuma ana bin shi ko 27,000 ne, suka ce ba za su biya ba. Amma ba a yi sati ɗaya ba suka raba kuɗin su suka tafi kasuwa suka sayi wayoyi na 700,000 bakwai da wani abu. So wannan abun yana maimaituwa mai rara wa tikraran. Saboda haka ya kamata mutane su lura da irin waɗannan abubuwa su yi abin da ya cancanta.
To akramakallahu, a tambaya ta ƙarshe, layyan nan ana iya ma mamaci?
Ana yi ma mamaci. Layya malamai sun yi ta saɓani ne. Ka san kalmar abun yana da saɓani kuma ana lura da abun nan ɗinsu.
Mm.
Su saɓanin da suka yi, shin aiki wanda yake na mali wanda aka yi na dukiya ba saɓani akan zai isa wajen mamaci.
Na'am.
Abin da suka yi saɓani aiki badani, in an yi wa mutum aiki na jiki zai iya samun mamaci ko ba zai samai ba.
Na'am.
Badanin nan shine kamar a yi mai sallah ko a yi mai azumi.
Mm.
Sai malaman suka tafi akan azumin ana bin shi bashi ko ya alwashi za a yi, dan akwai wadda ta zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana bin mahaifinsa bashi abin nan azumi a biya, ya ce inda bashi Allah ke bin shi na kuɗi za a biya, aka ce abin da ke hannun Allah ai abin da yake bashin Allah ya fi cancanta a biya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Amma maganar layya ga littafin nan ma ina jin shi yasa na zo da shi, ana magana intifa'ul mauta bi amalil ahya, ana maganan yanda matattu suke amfanuwa da ayyukan rayayyu.
Na'am. Mm.
Idan mutum yana da mahaifansa kamar yadda nan cikin littafin ya yi magana, ina jin kusan shafi na wani abun nan ne, ina jin nan ya yi magana cewa wata juzul udhiyat anil mayyiti kama yajuzul Hajj anhu was sadaqatu anhu, sannan wa yudhha anhu ay fil baiti.
Mm.
To ya ce ya halatta misali ana yi ma, ya halatta a yi ma mamaci layya kamar yadda aka ce za a iya mai aikin hajji.
Mm.
Kaga ibada ce, hajji ya haɗa badaniya maliya ce.
Mm. Na'am.
Amma wanda ya zo bai yi aikin hajji ba, kamar mutum yana da mahaifinsa bai aikin hajji ba ko mahaifinsa ba ta yi aikin hajji ba, wataƙila saboda rashin wadata ko kuma wani abu, mutum ya bar 'ya'ya kuma Allah ya wadata su, babu laifi su yi masa aikin hajji.
Mm. Mm. Mm.
Duk da dai malaman fiqh sun yi maganar sharaɗi wanda duk za ka yi ma aikin hajji ya zama sai kai kayi sannan kai ma wani.
Na'am. Mm. Na'am.
To sai suka ce tunda haka ne za a iya masa layya a yanka masa. Malikiya kamar wani wuri da aka yi magana, ana magana inda misali kamar wanda ya sai ragon shi ya ɗaure sai ya mutu, to za a iya zartar masa da shi. To amma waɗannan kamar su Imam Ahmad da wasu malamai suna ganin cewa Imam Shafi'i in dai maganan wannan ne aka yi mai, in dai a gida za a yanke kawai a yi sadaka dan ya samu lada, dan ya samu wannan abu zai same shi.
Mm.
In ba makabarta za ka yi ba, kaga aka yi makabarta aka yanka wani aiki ne na shirka ko wani abu na bauta.
Mm. Mm. Na'am.
Amma kawai a yanke a wannan mutum ya tuna da mahaifansa ko babansa da mahaifiyarsa ya sayi rago ya yanka masu saboda su ya yi wannan abu ya yi, ko kuma ya haɗa da nashi, duk wanda ya yi wannan ya yi, amma ya sa su zai.
Mm. To akramakallahu idan Mm.
Wato shi mamaci kamar yadda wani malami yake magana aka ce mamaci bai renuwa.
Mm.
A nan a raye in ka ɗauki ₦10 ka ba mutum ko ₦20 a yanzu, yaro ma yana iya jefar da ita ya tattaka ta. To amma wanda ya je makabarta shi duk abin da aka gabatar mai komai ƙanƙanta shi bai rena shi.
Mm.
Saboda haka idan aka ba shi ₦10 misali ko aka yi mai wani aiki na ₦10 a matsayin lada ta je wurin kabarinsa, yakan yi murna da wannan aikin fiye da an ba shi duniya da abin da ke cikinta.
Mm. Allahu akbar.
Don haka idan aka gabatar mai da wani abu to yakan yi murna da wannan kuma abin yakan ɗaga mai matsayi. Sai aka ce yana tsammanin abin daga wurin mutane uku wanda ya fi tunanin za su yi masa, kuma kullum in sun yi za a ɗaga mai matsayi.
Mm. Na'am.
Farko 'ya'yan da ya haifa, kamar misali ɗan shi namiji ko ɗiyar shi mace. In an ce walad, wannan ya haɗa kowa da kowa.
Mm. Mm.
Idan mutum ya yi aiki ya sa, to insha Allah zai kai wannan ladan za ta je.
Na'am.
Sannan yana tsammanin a ce abokin shi wanda suka zauna tare, aminan juna, sun san juna, ba sa zartar da komai sai shi, to yannan yana tsammanin wani abu ya riƙa zai masa na alkhairi.
Mm. Mm. Daga gare shi.
Kamar yadda in mutum yana raye, in wani abu ya kama shi, yakan tsammanin abokan shi ba za su shiru su ta kallo ba.
Mm.
To wanda ya mutu yana tsammanin abu daga wurin abokansa da suka zauna tare a rayuwa.
Allahu akbar.
Sannan yana tsammani daga ƴan uwansa, ƙannensa ko yayyensa, domin su suka fi kowa sanin amfaninsa ko moriyarsa.
Mm. Na'am.
To a lokacin da aka gabatar mai da wani aiki, zai murna da wannan aikin kuma zai samu wannan ladan kai tsaye bi iznillah. Mun karanta cikin wani littafi, wani bawan Allah ya mutu, ya yi kwanaki a makabarta. Maman shi tana gida tana ta kuka, kullum kuka take.
Mm.
Sai wani bawan Allah shi kuma ya je ziyara makabarta. Da ya je ziyara makabarta sai ya zauna ya daɗe har gyangyaɗi ya fara kama shi. Sai ya ga waɗanda ke sai ya mafarki ga 'yan makabarta suna ta murna, amma wannan yaron ya ɓata rai, ya yi fushi, fuskar shi ta yi baƙi ƙirin.
A cikin maƙabartan.
Sai ya tambaye shi ya ce, yaya kowa na murna kai baka murna?
Mm.
Sai ya ce waɗannan duk da kaga suna murna, ƴan uwansu ne ke aiko masu da wasu ayyuka na alkhairi, ni kuma tun da na zo makabartan nan ba komi, mama na sai kuka take. Ka je unguwa kaza, layi na kaza, gida mai namba kaza, ka je nan ne gidanmu, daga nan nake. Ka gaya masu mama na ta daina man kuka, ko ba za ta aiko man da komai ba ta daina man kuka.
Allahu akbar.
Saboda haka yana ya ce mashi ina maka kada ka ɗauka mafarki ne kake, da gaske ne, ka je wannan wurin. Da ya tashi ko ya je unguwan ya duba, sai ya farka.
Sai ya farka mutumin.
Da ya farka sai ya tashi ya je duba wannan wurin da aka gaya masa. Nafsu shi ya je gani, ya ga wasu mata sun fito daga cikin gidan. Ya yi magana ya ce yana so ya ga maman yaron nan. Ta ce, suka ce ina, ai tana ciki tana ta kuka, mu ma kukan muke taya ta, mun gaji ne muka fito mu huta, mu koma mu ci gaba da kuka yanzu. Ya ce yana so sai ya ganta, ya nace. Sai ba ta labari ya ce ga abin da ya gani. Ta ce inna lillahi, ta ɗauka taimakon shi ne, tana nuna damuwa. To yanzu me za a mai? Ce ki mai sadaka.
Mm.
Sai ta ba da dinari 1000. Ta ce a mai sadaka.
Allah.
Ya je mai sadaka, bayan sati ɗaya sai ya koma, sai ya gan shi yana ta murna. Ya ce mashi Allah ya baka mafita irin yadda ka nema min mafita, ka gaya ma mamana abin da ta aiko har ya zo, kuma na samu daraja.
Allahu akbar.
To saboda haka waɗannan iyayen mutum ba abin da zai masu ya biya su, ba abin da zai masu ya saka masu.
Allahu akbar. Mm.
Da haka irin wannan dama, wani kuma ya mutu iyayensa na ƴan ƙanana, shi yana ƙarami bai da komi.
Mm.
To yanzu mutum ya samu wadata ko ya samu hali, ya gabatar da wasu ayyuka na alkhairi na sadakoki ko irin waɗannan da abun nan da niyyan cewa ya yi saboda su su samu lada, shikenan wannan ya yi bi idinillahi ta'ala. Za a iya yin wannan.
Akramakallah, za ka iya haɗa uwa da uba idan biyun duk ka rasa a rabo ɗaya wanda suka bar duniya?
Za a iya sosai, sosai za a iya sosai. Ko ma mutum shi ɗaya ya samu ya haɗa da su da shi da su duka, ya ce duka da shi da su ne ya yi.
Mm. A nashi.
Saboda su iyaye abin da Allah ya yi na falala ga ɗansu, shi ɗansu in ya yi aikin alkhairi da za a samu lada, ko bai sa su ba ko ya sa su, za su samu lada saboda athar ɗinsu ne, gurbin su ne, su suka bi wannan gurbin.
To Allah ya saka da alkhairi. Mm.
To balle kuma bayan gurbi ya khassase su. Ka san abin yana da daraja, za a iya faɗin shi fil umum sannan a khassase shi saboda daraja.
Mm. Mm.
Kamar da aka yi maganar tanazzalul mala'ikatu sai aka ce war ruhu.
Haka.
Duk Jibril yana cikin mala'iku, amma da aka keɓe shi dan a nuna muhimmanci.
Allah.
Kamar sallah in an yi magana sai a ce ruku'u, ai kaga ba shine kaɗai sallah ba, amma saboda muhimmancin shi.
Mm. Mm.
To wanda ya tuna da iyayensa yana ganin darajar su akan yana son Allah ya taimake shi ta dalilin su, Allah ya masu rahama ya ƙara masu matsayi. Kaga Ibn Qayyim cikin Ar-Ruh yayi magana ya ce akwai wasu iyayen da zaka gan su a sama, wasu ma suna cikin jaraba, ana yi musu jaraba, wasu kuma suna cikin an daina amma sun samu matsayi, sai su ga an ƙara matsayin.
Mm.
Sai su tambaya su ce ya aka aka daina masu jaraba ko ya aka suka ƙara matsayi, sai a ce ‘ya'ya kuka baro na kirki suna yin aikin alkhairi yana zuwa maku.
Allahu akbar.
Mai aqidatu tahawiyya sai da ya kawo abubuwa guda 11 waɗanda ake sa ran mutum inda ya kai, tunda ya ce maratibuddin guda uku ne: martaba ta ɗaya martaba ta Islam, martaba ta biyu martaba ta imani, martaba ta uku ita ce martaba ta ihsani.
Mm.
To wanda ya kai cikin muhsinin to zai samu abubuwa wajen guda 11 wanda za su hana ai mai azaba a lahira. Daga ciki sai ya jero ya ce akwai ‘ya'ya waɗanda za su riƙa yin aikin alkhairi, ko abokanka wanda suke tunawa da kirkin da kuka yi zamantakewa, su yi ma addu'a, su yi ma abun nan. ‘Ya'ya suna da matuƙar tasiri akan wannan. Sai aka ce sadakokin da suke badawa saboda mutum ko wasu abokan shi ko abokan arziki na sadakokin da suka ba da.
Allahu akbar.
Da yawa wasu sukan haɗa ayan nan cewa wala taziru waziratu wizra ukhra, ai suka ce wata rai ba ta ɗauka wata rai, wa ma kana laysa lil insani illa ma sa'a.
Wa
To da yawa waɗannan sun ce sa'ayu daban, Nashi na aikin shi wanda ya aikata shi ne wanda zai tsaya, amma a yi wani aikin a ce an ba shi hadiyya ko an mai kyauta ba zai hana ya je wurin shi ba, duk da ba aikin shi ba ne, amma shi ne sanadin wannan aikin. Misali ɗan shi ko wani wanda ya zama shi ya mori zamantakewar da ya yi da shi, shi ya kirki, ya zama an ji daɗi saboda haka aka yi kirki. Kamar a ce kuna zuwa da masallaci da abokinka kullum Juma'a, sai ya ga in an zo masallaci za ka ɗauki misali 500 ka jefa. Yau ka ba ka raye, sai ya zo shi sai ya riƙa saka 1,000 yana niyan da kai da shi da kai. Za a amfana da wannan abun sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, gaskiya ba mu so mu tsaye da malam ba, amma lokaci ne muke duba kun, sannan muna son mu ba ku dama na yi ma malam tambayoyi.
Amin ya rabbal alamin.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tun daga farkon shirin tare da malamin namu a Sheikh Uthman Abubakar Al-Misri Abul Husnain, wanda ya mana karatu akan rayuwar magabata. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi da kuma ba mu ikon yin aiki da karatun da malam ya mana. ‘Yan mintocin da suka rage za mu yi amfani da su wajen ba mai kallo da saurare damar da muka saba bashi don ya kira ya tambaya ya kuma saurari amsa daga bakin malam. Ana iya laluban mu a lambobin da muka saba ba da, wato 08145687335 da kuma 09065143699. Sai lamba ta ƙasa wacce muke ware ma waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su kuma za su yi amfani da wannan lamba su ma su kira don su yi nasu tambayar, yayin da shi kuma malam zai ba su amsa gwargwadon fahimta insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai buƙatar wannan karatu, insha Allahu yana iya samun wannan karatu a shafukanmu kamar haka: Tafarkin Magabata, sunan YouTube ɗin shine Tafarkin Magabata TV. Sannan wanda kuma yake buƙatar a tura masa karatun ta WhatsApp zai iya amfani da 08067443973 ko kuma 08063230578. Zan maimaita lambobin: 08067443973 ko kuma 08063230578. Idan mutum ya yi sallama za a tura mishi wannan karatu ta WhatsApp, sadaka fi sabilillahi. Hakan nan kuma mutumin da yake buƙatar a tura masa karatun ta Telegram, shi ma zai iya neman DITV Dausayin Musulunci. Insha Allahu idan ka lalibi DITV Dausayin Musulunci za ka sami wannan karatu da ma sauran karatuttukan da muka yi a baya insha Allahu ta'ala. Sannan gobe Juma'a za mu gabatar da shiri na musamman akan fassarar huɗuban Arfa wanda ake yin sa a Masjid Namira a can filin Arfa. Kai tsaye limami na yin huɗuba, mu kuma nan muna fassarawa kai tsaye daga nan studio. Sannan kuma za mu nemi ƙarin bayani akan ita huɗubar daga malumanmu da suke tare da mu a can filin Arfa insha Allahu ta'ala, tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa 11 na safiyar gobe insha Allahu za mu kasance tare da mahajjatanmu da ke filin Arfa. Muna bibiyan su, muna fassara duk abin da ke wakana kai tsaye da yardar Allah. Allah ta'ala ya taimaka. Masu tambayoyi kuma da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Usman Sani Daura.
Usman Sani daga ina?
Daga Daura.
To Usman Sani daga Daura, muna jin ka. Mecece tambayar ka?
Ina fatan alkhairi ne ga malam, Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah mai da shi gida lafiya.
Amin Malam Usman.
Mai tambaya shi ne ina son a ɗan ƙara faɗakar da mutane, musamman waɗanda suke ba da fatawa akan cewa gobe Juma'a idan baka yi azumi ba yau Alhamis ba za ka samu damar yin Ba domin manzon Allah ya ce idan mutum ba zai azumin Juma'a ba sai ya haɗa da wani kafin Juma'a ko bayan Juma'a.
Malam Usman, malamin namu takwaranka yayi bayani akan wannan. Ina jin baka kasance tare da mu tun daga farkon shirin.
Gaskiya ne.
Eh, malam yayi bayani. Mun gode ƙwarai Malam Usman, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ma mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Hassan daga jihar Plateau.
Wane?
Hassan daga jihar Plateau.
To muna jin ka Malam Hassan.
Na'am. Ana Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah yana son tambaya ne akan ni ba ni da ƙarfi kuma mahaifina ya rasu. To zan iya ni in haƙura da layyan ni in yi shi?
Ka taɓa yi?
Eh, na sha ma yi ba ma na taɓa ba.
To insha Allah malam zai amsa maka.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Nasir, na kira ku daga nan masallaci mai tauraro, unguwar Zage-Zage da Gasa.
To muna jin ka Malam Muhammad Nasir daga Gasa.
To alhamdulillah. To ina da tambaya da zaki son yi wa malam.
Na'am.
Idan wato wannan layya ta haɗu da suna, ko ce wato hakika ya zo rana ɗaya da ranar layya.
Na'am.
Eh, to ce wanne ne ya fi muhimmancin a ɗauka? Za a yi layyar ne ko kuwa a yi hakika na shi wannan jariri a yanka mashi wannan rago?
To malam zai amsa maka insha Allah.
To shi ne nake neman ƙarin bayani wajen malam.
Malam zai amsa maka Malam Muhammad Nasir.
Na gode.
To mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman, ina muku barka da warhaka.
Barka da yawa, ke magana?
Kana tare da Shiru da Fulani daga nan garin Kuma.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sunanka kace?
Yau da ɗan Fulani daga nan ko kuma ke.
To Jole dan Fulani, muna jin ka, tambayar ka.
Malam, tambaya na don Allah game da wannan azumi, don Allah da nan mutum ko da bai sami sahur ba mutum ya tsore ba matsala?
To insha Allah malam zai amsa maka.
Ubangiji Allah sa ta shi lafiya. Allah kuma ya ba da lafiya na
Amin. Amin, amin, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Kana magana da Mardiya daga Zaria.
Me ya tambayar ki?
Tambaya na shine da Allah malam ya amsa min akan maganan rago ko tunki da za a yanka.
Na'am.
An ce sai sun shekara ne ko zuwa watanni nawa ne za su isa a layya rago da tunkiya?
Na'am. To insha Allah malam zai amsa.
Allah ya sa mu tashi lafiya.
To amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ina wuni malam?
Lafiya lau, wa ke magana?
Muna magana da Fatima daga unguwar Sunusi.
To muna jin ki.
Ina wa malam fatan alheri.
To malam ya gode.
Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana? Abubakar daga ina? Daga ina? Malam layinka na yana ɗan cijewa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Adam ne Borno.
Daga Borno, wa ke magana daga Borno?
Borno jihar Adam ne Adam.
To Adam, muna jin ka Adam daga Borno, me tambayar ka?
To Allah saka wa malam da alheri.
Amin, amin.
Tambaya na kan ragon layya wanda misali kamar Wanda yake da ido kamar bakanci haka zai iya zai yanka?
Baya gani ne gaba ɗaya idanuwansu guda biyu?
A ɗayan ne baya gani.
Yana gani da ɗaya, baya gani da ɗaya.
Amma ɗaya yana gani, ɗaya baya gani.
To malam zai amsa maka insha Allah. Akramakallahu, ka yi tambayar Adam daga Borno, mutumin da yake da ragon da zai layya, amma sai ya kasance ragon nan idonsa ɗaya yana gani da shi, ɗaya ko baya gani da shi, zai iya layya da shi?
To gaskiya malamai sun yi magana irin wannan yana da aibi.
Na'am.
Duk da wasu suna ganin in aibin ba sabo ba ne ya abun nan kuma ba gaba ɗaya makaho ba ne da ana iya abun nan, amma dai gaskiya ya fi kyau a ce lafiyar shi lau.
Na'am.
Dan mai harara garke ko mai abun nan da malamai sun yi ta magana a kai cewa ba irin su ake so wajen layya.
Na'am.
Ya kamata ya zama ya kuɓuta daga dukkan wani aibi.
Na'am.
Irin wannan ko na gurguntaka ko na irin wannan zama harara garke mai idon abun nan ba.
Na'am. To Hassan daga jihar Plateau ya ce yana da kuɗin da zai yi layya amma na rago ɗaya ne, zai iya barin yi ma kansa amma ya ma mahaifansa? Na tambaye shi ya taɓa yi, ya ce ya taɓa yi.
Eh, ko da ya taɓa yi, malamai sun yi magana kamar 'yan ƙawaidul fiqhiyya sun ce babu ithari a wajen ayyukan alkhairi ka ce ka fifita wani kai ka ƙi. Tun da dai shari'a ta ba da daman mutane da yawa za su iya haɗuwa a rago ɗaya akan cewa in an yanke kowa kuma ya samu ladan, ai shi kenan, ba sai ya ce shi ya ƙi ya yanka mahaifin ba.
Na'am.
Ya yanka da niyan cewa shi da mahaifin ya yanka mawa.
Na'am.
Shi kenan ya isa. Domin shi Allah ba mai ƙwauro ba ne, ba mai rowa ba ne.
Ana iya saka yara a ciki.
Za a iya saka kowa da iyalin shi, ya ce shi da su da iyalan shi duka. In kuma za a ba da lada ɗari ɗari, shi Allah cikin rahamansa kowa ɗarin zai ba shi, ba ɗarin za a raba ba. Wannan rago ɗayan ya sa in za a ba da lada 100 misali, to kowa ɗari ɗarin za a ba shi, duk wanda aka sa shi aka hararo shi a ciki ya samu ladan. Saboda haka maimakon ya wannan kada ya ce, kuma da maganar cewa da ya yi cewa ya ma taɓa yi ba da ba babu kyau mutum ya riƙa kallon wannan ya sa ya ƙi yin wani aiki.
Allah ya saka
Ko nafila ce mutum ya yi, kawai ya zama ya bar ƙin ƙara, ya ƙi ƙarawa ne don ya gaji, ba don yana tunanin ai ya yi biyu ba. Domin shi Allah duk lokacin da aka fara nuna an yi wani aiki to sannan ake fara nesa da shi. Sai ka riƙa nuna ba kai komi ba, baka da komi wurin shi, baka da shi. Yasa ake yawan cewa a yawaita cewa la haula wala quwwata illa billah.
Na'am.
Wani daga cikin magabata an ce ya zo ya mutu, sai aka yi mafarkin an gan shi a cikin at-tazkira ta Imamu wannan Imamul Qurtubi. Aka ce sai aka tambaye shi, aka ce da wani aiki yake taƙama yana ganin zai tsira wurin Allah. Sai ya ce ya yi aikin hajji sau 36. Sai aka ce to ko ɗaya ba karɓa ba.
Ko ɗaya ba a karɓa Cikin 36.
Eh, ba karɓa ba. Eh. Sai ya ce to ya sauke Ƙur'ani sau 360, sai aka ce shi ma ba karɓa ba.
Ko ɗaya shi ma.
Saura me? Sai ce to shi da yake arifi ne, sai ya ce na zo to ina neman falalarka da rahamanka. Sai ya ce to da wannan ne ake tsira wurina ba da aiki ba.
Allahu akbar.
So mutum ya kiyaye tinƙaho da cewa saboda ya yi wani aiki kada ya ƙara wani, in dai bai samu dama ba wannan daban.
Allahu akbar.
Amma wannan kuma dama shari'a ta ba da dama zai iya haɗawa da shi da su da mahaifin nashi duka a rago ɗaya.
To Allah ya saka Muhammad Nasir daga Rigasa ya ce mutum ne yake so ya layya ranar sallah, sai kuma ga haihuwa an yi masa, sunan abin da aka haifa masa shi ma ranar sallah.
Kaga an sauƙaƙa mana. Allahu a'lam.
Yana iya haɗa ayyukan nan guda biyu da rago guda?
Alhamdulillah zai iya.
Na'am.
Su ayyuka masu manufa ɗaya idan aka haɗa su, kuma dama layya tana gaba da aƙiƙa. Ita layya ce babba. Ko da a ce misali a ƙaddara ya zama na ranar Asabar ranan ne ai sallah, shi kuma ranar Juma'a ne gobe shine suna. To ba zai yanka ragon saboda suna ba, sai ya jira sai jibi.
Dan ya haɗa su.
Yan ya haɗa su ya zama yayi da aƙiƙa, saboda ita aƙiƙa ana yin ta kuma da wani lokaci ne aka samu dama. To kuma tunda sun haɗu kuma halin shi ya sai rago ɗaya, to sai ya jinkirta maganar yankan ragon suna ya jira har sallah ta yi. To kwalle ma shi nashi ya zo cikin sauƙi. Saboda haka sai ya haɗa da layyan da aƙiƙa, wannan ragon guda ɗaya ya isa.
To Allah ya saka
Ya wakilci wannan kuma insha Allah za a samu lada da
Allah ya saka alkhairi. Joda ɗan Fulani ya ce a akramakallahu azumin nan na gobe mutum yana iya yin ɗaure ba tare da ya yi sahur ba?
Eh to shi kawai matsalan shi da ya tambaya tun yanzu kuma goben ba ta yi ba.
Na'am.
Eh, saboda ai kaga ba a wuce, amma in bai da abin sahur din ne Allah bai hore mai ba kuma ya ga ba zai cutu ba, zai iya daurewa ba tare da ya shiga cikin kunci ba, ba laifi ai ba ta akai sahur dama mustahabi ne.
Ba dole ba ne yin sahur ko wani azumi, amma dai yana da kyau saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita da cewa a yi sahur domin cikin sahur akwai albarka.
Na'am.
To in mutum bai samu abun yi ba kuma ya makara, duk da wasu malamai sun yi magana aikace-aikacen waɗannan goman nan suna da darajar da kowanne sai an yi niyyar shi, ba za a kulle a ce gaba ɗaya ba. Don haka to in gobe ne, goben ba ta yi ba tukuna, tunda yanzu cikin dare muke, sai ya daure ya yi niyya.
Don haka ya daure ya niyya. Ya sahur.
In kuma ya samu hali ya yi sahur, in bai samu ba ne wannan bai da shi tunda ba mu san halin da yake ciki ba. Idan ya zama na kwata-kwata bai da shi ne kuma ya ji zai iya yin azumin bai cutu ba, to ya yi azumin shi ya fi, ko da ba zai samu komai ba.
To menene falalar azumin nan?
Amma kuma ba sai kurɓi ko ruwa ba ne.
Me falalar azumin akan
Falalar azumin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa azumin Ramadan wannan azumi ne na Arfa, ranar Arfa azumi ne wanda Annabi ya ce yana tsammani, yana zato, yana fatan cewa idan mutum ya yi shi za a kankare mai zunubin shekara 2, shekara ta gaba, shekara da za a fuskanta.
Arfa? Na'am.
Idan mutum ya yi wannan azumi za a kankare mai azumin shekara 2. Saboda da na gaba da na
Na ta baya da wacce ake sa ran a fuskanta a gaba.
wannan babban abu ne sosai. Wannan shi
To su ƙanana da ba sa da zunubi, in suka yi ƙoƙarin yin azumin, me ladan su?
yana suna da lada, domin akwai kamar lokacin da aka yi magana wani ya je aikin hajji yana yaro, maman shi ta ɗaga ta ce wannan yana da aikin hajji, Annabi ya ce yana da aikin hajji, yana da lada, kuma amma ladan na wurinki. Iyayen na samun ladan. To amma Ibn Qayyim kuma cikin Ar-Ruh sai bayani yake cewa Allah cikin rahamansa idan aka je lahira akwai waɗanda yake suna da ayyuka amma kuma suna da zunubai. To wasu za ka ga ayyukansu in an bi na lada wuta za su shiga. To sai a nemi nafilfili da suka yi. Nafilfilin nan wasu sun yi nafilfili da girmansu. Wasu kuma in aka so su da rahama aka ga in ba haka aka yi ba za su sai a koma suna ƙanana kuma a nemo ayyukan da suka yi sadda ba su balaga ba, ba zunubi amma da lada sai a tara musu a sa. Wannan suna yi.
To Allah ya saka.
Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai na tarbiyyantar da 'ya'yansu akan yin azumumuka irin waɗannan. Idan sun ga sun matsu sosai sai su ƙyale su.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Na'am. Mardiya daga Zaria ta ce ragon da za a yanka ko tunkiya dole ne sai ya shekara ko ya abin yake?
Eh, abin da malamai suka yi magana ƙaranci ya zama wata 6, musamman farare irin waɗannan tumaki da awaki raguna.
Na'am.
Su waɗannan jejayen ne aka ce su kai shekara 1. So in sun kai waɗannan sun zama tamam insha Allah za su iya sa abin nan ɗin layya. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, nan za mu dakata. Idan akwai masu buƙatar wannan karatu, kamar yadda na faɗa tun daga farko, suna iya bin mu a layukan da muka ba da. Idan ta WhatsApp kake so a tura ma karatun, to ga lambobin da za ka yi amfani da su. 08067443973 ko kuma 08063230578. Idan kuma so kake a tura ma karatun ta adireshin mu na Telegram, to kawai abin da za ka je ka nema shine DITV Dausayin Musulunci. Insha Allahu, idan ka samu wannan link ɗin za ka ga duk majalisun malamai da muka yi a baya suna nan a ciki, da kuma wannan da muke yi insha Allahu ta'ala, da ma sauran waɗanda za mu yi in Allah ta'ala ya ara mana lokaci kuma ya ba mu dama. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama. Sannan na faɗa ɗazun cewa gobe akwai za mu kasance tare da 'yan uwanmu da suke a filin Arfa gobe kai tsaye tun daga ƙarfe 8 na safiya agogonmu na Najeriya har zuwa 11 safiya insha Allahu ta'ala. Kuma muna da malamai a nan cikin studio da kuma filin Arfa wanda kai tsaye za su riƙa fassara mana huɗubar da ake yi da Larabci kai tsaye. Malamin na fassara, na yin huɗubar da Larabci, malamanmu na fassara huɗubar zuwa yarenmu na Hausa, sannan kuma su yi mana sharhi, su yi mana ta'aliki na ita kanta huɗubar da kuma ƙarin bayanai waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a wannan rana ta Arfa ta gobe Juma'a da yardar Allah. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na kusan awa 2, sannan muna godiya ga shi Malam a Sheikh Uthman Abubakar Al-Misri Abul Husnain wanda ya mana karatu a kan rayuwar magabata musamman a cikin waɗannan keɓantattun kwanuka. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi.
Amin, Allah ya barik fikum.
Abin da malam ya karantar da mu, muna roƙon Allah ta'ala ka ba mu ikon yin aiki da wannan karatu. Wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri shine Alhaji Dr. Yahuza Yashe.
Allah ta'ala ka sa masa a mizani da kuma yawaita mana ire-iren su.
Amin.
Abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, ɓangaren talabijin da rediyo, duka muna godiya, sai jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya barik, jazakallahu khairan. Allah ya barik.